Idan aka zo a matsayinka na misali presiding officer, wato jami'in zaɓe na rumfa, aka zo da bindiga aka ɗora maka, aka tsorata ka, aka firgita ka, aka ce dole dole sai an yi abin da kai ka san ya saba doka, abin da muke ga musu, ku yi, ku amince a yi, saboda mu abin da yake mataki na farko shine rayuwarsu da lafiyarsu.
Kiyaye rayuwarsu tukuna.
Yawa, idan aka yi wannan, kamar misali, bari in baka misali da ni kaina nan. Akwai wata shekara lokacin ina Kebbi, za a yi wani zaɓe na wani ɗan majalisa a wata ƙaramar hukuma da ake ce mata Eh, zaɓen cike gurbi ne.
Zaben cike gurbi ne ko By election kenan da kuke faɗi.
By election ne. Yawa, ina ga ko rasuwa ne ko kotu ne, wallahi ba zan iya tunawa ba.
Na'am, an dai ɗauki lokaci.
To Kaga da ke zaɓe ne na cikin gida, ba za mu ɗauki ma'aikata na waje ba. Mu ne imu imu, waɗansu aka ɗebo su daga Sokoto da ke Kebbi ne, kaga jihohin kusa da mu, akwai na Niger da ina ne da sauransu.
Akwai maƙwabtaka.
To ni ina Kebbi ne, duk da girma na a lokacin sai aka bani in zama presiding officer a wata rumfa. Ina tsaye, ina mun fara zaɓen mu lafiya nan, wallahi ba wata matsala. Sai na ji hayaniya da tashin hankali, sai ga ɗan banga suna ta karta wuka a ƙasa, wuta na tashi. Sai ga wani babba ciyaman ɗin wata ƙaramar hukuma, ya mutu, Allah ji kansa, Allah ya mishi rahama.
Amin.
Amma bai kyauta ba wallahi abin da iya a lokacin, saboda zuwa iyi da yan iska suna shan wiwi suka zagaye suna ta busa mun wiwi.
Wai ɓaro ɓaro kake ganin Rubutu dan koyo.
Wallahi tallahi. Abin da ya faru kenan. Da wannan abu ya na ce to ne ta yada ɗifu tukuna.
Ka samu ka tsira.
Eh, na samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Sai na jiyo na kalle shi na ce, "Ranka ya daɗe, barka da zuwa." Na mai gaisuwa ta ƙwarai.
Ya gane cewa wannan ya yi biyayya ba.
Eh, sai ya zaci ai duk tafiyar ɗaya ce.
Ka bi?
Ya ce, "Ka san kowa ya ni?" Na ce, "Ranka ya daɗe, ga motar ka can, na ga motar, ranka ya daɗe, na ga lambar motar. Ai kuma duk wannan jiha waye bai san ka ba, ranka ya daɗe."
Kai ma ya fadanci kenan.
Mu da muke jira ka zama Your Excellency wata rana. Ya ce Eh, ka san ni.
Ka ɗan yi fadanci kenan. Dan ka tsira.
Ka san abin da muke so? Na ce, "Ai duk abin da ka faɗa shi za a yi, Your Excellency."
An gama.
Ya ce, "To, abin da nake so da Allah, ballot paper ɗin duk a dangwale wa jam'iyyar mu, a dangwale ta kaf a bai jam'iyyar mu." Nace, "To ranka dai, an gama, amma bari in baka wata shawara." Wallahi wannan magana da ne mishi dan samu nutsuwa, in nuna mai dai taron ake, amma Allah sa abin da ke cikin zuciyata wallahi ba na tare da shi. Nace, "To ranka ɗayan aka kwashe ƙuri'un nan kusan 1000 aka liƙe a jam'iyyar ku, ai zai zama wani iri wani iri. Abin da za a yi, a ɗan gutsura ma sauran jam'iyyun da suke takara, a ba su kaɗan, sannan kuma a lalata waɗansu, so that form da za mu cika, form EC8A na rumfa, za a rubuta kun ci kaza, jam'iyya kaza ta ci kaza, sannan kuma ƙuri'u kaza sun lalace." Ya ce, "Kai, wannan namu ne, namu ne kai."
Ya yarda.
Eh, sai ya ce, "To ayi."
Ya hau.
Niyya ta da in ya tashi tafiya, in ya tafi, mu kuma mu ci gaba da abun mu. Wallahi sai ya samu kujerar nan kusa da ni. Na ce, "To alhamdulillah." Muka ci gaba da zaɓe, muka yi abun nan da ice a yi gaba ki ɗaya. Mutane da aka ana hayaniya da aka gudu, Aka bar mu, aka shiga aka dangwale takardun nan kaf, aka zo da su.
Suka watse.
Da aka kawo wannan form, bayan na cike gabaki ɗaya, sai ya ce mun, "To ka sa hannu." Na ce, "Yanzu kwaran ka daɗe." Sai na saka, maimakon in normal signature ta, sai na rubuta. Akwai waɗanda wallahi su abin da suke so shine abin da talaka yake so, kuma talaka abin da yake so shine a yi zaɓen nan ana kallo live. An yi zaɓe kila a kawo primary school, ana zaɓen nan, ana gamawa, presiding officer bayan ya cike wannan form EC8A, ya sa hannu, agent na jam'iyyu da suke wurin duk sun sa hannu. Nan take wannan na'urar dai da muke amfani da ita, ita ce za a ɗauki hoton sakamakon nan a harba shi. Koke-koken da ake shi ne wai ai babu Network ko menene.
Network.
Ina ruwan IReV da network? Wallahi ba ruwan IReV da network. Abinda ake kawai shine idan an ɗauki hoton sakamakon nan an aika da shi iska, ko da network ko babu network, da ya bar gurin inda network yake, kuma da wuya a ce ka yi tafiya mita 100 misali ko mita 200, kamar daga nan inda muke zuwa bakin rana ɗin nan na kusa da mu, a ce ka yi wannan tafiya network bai gita ya shiga ba, wallahi zai wuyar gaske. So da an yi abin da ake so kawai a yi a harba din, zai kuma tafi insha Allahu. So batun network, ni ban yadda da wannan maganar ba. Akwai wata magana da Professor Mahmud Yakubu yayi, insha Allahu zan turo maka mun gama yanzu, inda yake maganar cewa ai babu ruwan wannan IReV ɗin da network, ko kaɗan ba ruwan shi da shi.
No.
Saboda haka a ce wai maganar network babu, wannan tatsuniya ce gaskiyar magana. To abu babba guda ɗaya da ya tayar min da hankali, wanda kusan bai ba da nasaba da zaɓen.
Wanda ga baka tsire yau kila ya gudu.
Ban gudu ba.
Eh, ga na ma shi kila ya ga fitina.
Lokacin ina Kebbi, in zan tafi daga Katsina, hanyar da nake bi ita ce hanyar Jibiya.
Ta Jibiya.
Wadda take bulla Wurin Isa ɗin ne, wanda hanyar dai inda wurin nan babu kyau.
Da kai dai.
To a lokacin abun bai ta'azzara ba.
Rashin tsaron bai yi kamari ba.
Eh, bai kamari ba. Akwai wani gari a ce mai Zurmi.
Zurmi.
Kafin ka kai Zurmi din akwai wasu ƙauyuka na nan. Wallahi ina cikin tafiyan nan kawai sai na ga mashin mashin suna ta fitowa, mutum kusan uku kowane mashin da bindigogi suna ta harbi a sama. To ni na fa yadda da ya laɗihu ina ganin Ni ke tuka mota ni kadai a cikin mota ta zan tafi Kebbi.
Kai ke tuka mota ko tuka kake?
Wallahi da na gansu malam, sai na yi fakin na ta yala ɗibo duk addu'ar da za ta zo wata ma rabi nake yi, na manta ma addu'ar rabin.
Ka ci gaba da wata kawai.
Wallahi tallahi ina ta yi kawai sai ga mutanen nan suka zo, suna zuwa suka zagaye ni.
Da rana ne ko da Ka tsaya.
Da rana, da safe ma wurin ƙarfe 10, dan na baro gida ma shi wurin ƙarfe 8, kuma ba gudu nake ba da mota.
To ba mota gaba ba mota baya kenan.
Wallahi Allah bai bani ikon duba wannan ba sai da na kusa. Ai lokacin daga daji suka bullo, ba wai kan titin ba ne. Wallahi ina zuwa daidai gurin nan suna ta bullowa, sai na yi fakin. Ina fakin sai suka zo suka fara zagaye motar. Sai na kalle na ce kai dan na mai ta Katsinawa, na ce mishi kira mun oga ga can. Ogan nasu yana can ya kekashi akan mashin, ce mai gida zan kira, ce shi za kira. Sai ya je yana nuna ni, sai na ce kai zo. Sai ya taso ya zo ya same ni. Wallahi gaba na dakan ba ma uku uku ba, dakan goma goma ike a lokacin. Ya dai taso.
Amma ka samu wannan ƙwarin gwiwar.
Eh, ya same ni. Na ce to kai saboda Allah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. Daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV da ke yada shirye-shiryenta a Kaduna a arewacin Najeriya. Najib Mustapha Bawa Tsafe shine sunana da zan jagoranci gabatar da wannan shiri na Shahara Talk Show a yau a wannan rana kuma a wannan kafa, inda muka samu bakuncin ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya kuma ɗaya daga cikin 'yan arewa wayanda Allah ya ba su iko da damar samun yin aiki a hukumar zaɓe ta ƙasa, duk da yake dai ya riga ya aje aiki amma kuma dai bai gaji ba. Ya yi ritaya amma bai gaji ba. Yana nan yana ƙoƙarin ilmantar da mu ire-iren mu 'yan jaridu da muke neman bayanai da kuma kwakule-kwakule akan abin da Allah ya sanar da shi na wannan aiki da ya yi a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. Wani ba kowa ba ne illa Alhaji Muhammad Awal Mashi. Yi mashin jihar Katsina dai ita ce. Da shi muke tare da shi a yau a cikin wannan shiri na musamman da za mu yi fashin baki da li'irabi dangane da 'yan tambayoyin da za mu yi masa akan abin da Allah ya haska masa, kuma shi ma ya haska ma sauran 'yan Najeriya ire-iren mu wa'inda kila za mu samu wayewa ala basiratin don yin abin da ya kamata a lokacin da ya kamata a inda ya kamata, musamman a harkar ta shugabanci ta abin da ya shafi zaɓaɓɓu wanda suke zuwa akan madafun iko ta hanyar zaɓe. To zaɓe ko yana da muhimmanci. Za mu so jin sanin irin rawar da ita hukumar zaɓe ya kamata ta taka. Yaya maganan waɗanda suke karɓar katin zaɓe yanzu masu sabuntawa, wace irin matsala ce za su iya samu? Sannan 'yan Najeriya an ji yadda a ƙungiyoyi na addinai, musamman mabiya addinin Musulunci, da yadda aka ji Jama'atu Nasrul Islam ta yi bayanai dangane da abin da ya shafi shi wannan shehun malami na hukumar zaɓe Amupitan, Jawush ne ko Joash Amupitan, wanda za mu tattauna dangane da waɗannan al'amura. Ina mafita? Me ya kamata a mai da hankali? Malam Muhammad Awal Mashi, muna maka barka da kasancewa tare da mu yau ga ka a Tauraruwar Arewa TV.
Gana tauraruwa, alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum.
Eh, haka yan wa alaikum salam. Yan shekaru 2 baya zuwa 3 nan ana jiran a ji me za ka faɗa a jihar Kaduna dangane da duk da yake ba kai ne babban malamin jami'a da zai sanar da sakamakon ba, to amma dai a fulogin da injin da kuma abin da ya shafi a jijjigin al'amarin a yana hannunku.
Haka.
Mai kallar sauraro zai so ya ji shi wai waye ma a Malam Muhammad Awal Mashi.
To sunan na dai ka riga ka faɗa, sunana Muhammadu Awwalu Mashi, kuma ni mutumin Mashi ne. An haife ni a garin Mashi, jihar Katsina, kimanin shekara 62 haka da suka wuce. Na yi primary school a Jos, wata makaranta da ake ce mata St. Paul's Catholic Primary School, wanda na muka taso shi mahaifin na irin da ta nan ne masu zaga duniya. Dan yanzu haka ni ban iya ce maka magagarin su, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi.
Amma dai kai ma shi ka sani.
Ni dai na san Mashi.
Ka san Mashi.
Yawa. So cikin yawace yawacen da ake yi mun zauna a Jos.
A nan na yi primary school, sannan kuma muka taso muka dawo nan Kaduna. Dan kafin Allah karɓi rayuwar shi ma shine kamar mai anguwa ta wata anguwa da ake ce mata anguwar Sunday. An raba ta biyu, akwai wani Bakatsine, shi ma ubanmu ne, Allah ya karɓi rayuwar shi. Shi ma mahaifin namu, Allah ya karɓi rayuwar shi.
Allah ya gafarta iyayenmu.
To dawowar mu nan, Amin ya hayyu ya qayyum. Dawowar mu nan kuma sai ya zama na zo kusa da gida. Sai muka je Katsina, aka samu makaranta, wata makaranta da ake ce mata Government Secondary School Malumfashi. Wanda yanzu kamar ana ce mata ko Unity School ne. To a nan na yi secondary school, ina gama kuma na tafi jami'ar Sokoto da ake ce mata a lokacin University of Sokoto.
Ba Usman Dan Fodiyo ba?
Usman Dan Fodiyo take yanzu. A lokacin ana ce mata University of Sokoto.
Yanzu ba?
Ina maka maganar shekara ta 1981.
A'a, kimanin shekaru 45 kenan ba.
Yawwa. To a lokacin na yi digiri na na farko, ina gamawa kuma na tafi na NYSC, an tura ni Cross River. To a Cross River sai aka kirkiro jihar Akwa Ibom da Katsina. To da aka rarraba mu, sai na fada a Cross River, a nan Akwa Ibom din. Inda na yi NYSC ɗina 1987. Bayan na gama kuma na dawo. To tunda an yi jiha, kaga ya kamata Yawwa, sai na koma Katsina, na bar Kaduna, bar mahaifin na da sauran yan uwa, na koma Katsina.
Ka samu 'yanci kenan.
Kuma Allah cikin ikonsa na samu aiki a hukumar zaɓe wadda a lokacin ake ce mata NEC, National Electoral Commission kenan.
Na'am, tun ana NEC kenan. To tarayya ta lokacin kenan ka samu aiki, ba wai ba irin ta jiha ba kenan, ba SIECOM ba ko abin nan.
Yawa, tun ana NEC. Direct ina gama university na ɗan huta dai shekara guda bayan service ɗina, sai na sami aiki a nan NEC. Lokacin Professor Nwosu shine shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta a yadda take yanzu kenan. To alhamdulillahi, a nan na yi tun ina ƙaramin ma'aikaci, wato mataimakin baturen zaɓe na ƙaramar hukuma. Na zama baturen zaɓe na ƙaramar hukuma, na kuma zama shugaban sashe-sashe, wanda akwai sashe kamar bakwai a lokacin, kuma kusan ba wanda ban yi shugabancin ta ba. Wanda daga nan kuma aka ɗaga ni na zama kamar ni ne sakataren jiha na hukumar zaɓe, wato administrative secretary.
A can Katsina dai kenan?
A'a, yawo nake ƙasa ƙasa, jihohi sosai sosai.
jihohi daban-daban.
Amma inda na Ai kusan ba inda ban je ba gaskiya.
Ashe ka zagaye Najeriya? Kamar naira kenan.
Tabbas. To ina Kebbi na yi kusan shekara 14. A nan ne ɗaukakar ta fara zuwa har na kai ga na sami sakatare na hukumar zaɓe na jiha, wato administrative secretary, wanda aka tura ni jihar Niger. A can ne kamar shekara ɗaya, sannan aka dawo da ni nan.
Can Cikin mutanen kenan.
Cikin mutanen.
Yawo.
Nufawa.
Eh, baka tsira ya je.
Yawa. So na dawo, aka dawo da ni nan Kaduna, kuma na yi kusan shekara 7 ko shekara 8.
A nan Kaduna.
Saboda a nan Kaduna na yi zaɓe na ƙasa guda biyu. Na yi na shekara ta 2019 da kuma na 2023.
Da uku.
Duka na yi su a nan jihar Kaduna.
A nan Kaduna. Eh, kuma kila ma a nan kai ritaya kenan.
A'a, bayan an gama zaɓen sai aka sake mai da ni kuma cikin mutanen.
Can dai.
Su dai Nufawa.
Can dai kenan.
Na je yan wata 6, wata 7 da suka rage mun, can na je na yi ritaya, alhamdulillah.
Can kuma gidi kenan.
To kuma tun da dama ni Kaduna gida ce a wuri na, ina ritaya kuma sai na dawo, saboda kusan 'ya'yana gabaki ɗaya wayanda ba su aiki suna makaranta ne a nan a Kaduna ɗin.
Kaduna.
To maimakon koma can Katsina ɗin, sai Kaduna ta riƙe ni.
Ta riƙe ka.
Amma kuma ina raba kafa tun da koyaushe ina zuwa dan satin nan ma da ya wuce na dawo don mahaifiyata tana nan da ranta har yanzu.
Allah sarki.
To kaji, wannan shine Muhammadu Awwalu Mashi.
To Allah ya kara mana albarka. Muna godiya.
Allahumma amin. Amin.
To a Alhaji Muhammad Awal Mashi, aka kalli wannan al'amura, mu fara da wannan abin da ke kamar ciwa al'umma to a ƙwarya, zarge-zarge akan shi kan shugaban hukumar zaɓe a Shehu Malami Amupitan. Ya kace kallon wannan zarge-zargen, kuma kai ya ka hange su, kuma za su iya yi ma zaɓen ƙasar nan illa ko ya al'amari yake?
To gaskiya ni a tawa fahimtar, kuma a matsayina na gogaggen ma'aikacin hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, wanda na Dukkan zaɓuɓɓukan da aka yi tun daga zaɓe na farko na ƙasa baki ɗaya 1999.
wanda rayuwar shi gaba ki ɗaya nan ka ƙarasa. Na'am, dawo mulkin dimokuraɗiyya.
Eh, dawo mulkin demokradiyya. Wanda wannan da aka yi na ƙarshen nan shine kusan na bakwai. Wanda na farkon shine wanda ya kawo His Excellency Olusegun Obasanjo ya zama shugaban ƙasar Najeriya, sai kuma wannan His Excellency Bola Tinubu yake shugabancin Najeriya.
A yanzu.
Babu zaɓen da ba a yi da ni ba, babu zaɓen da ban gani ba. Saboda haka ina tsammani Yawwa, kuma duka na taka rawa, alhamdulillah.
Kuma ka taka rawa a cikin al'amuran.
Tun ina ƙasa, kamar yadda na yi bayani ɗazu, har kawo yanzu lokacin da na ritaya, wanda na kusan kai in ce ma na kai ƙololuwa. Saboda zaɓen da aka yi na shekara ta 2023 ma kusan ni na yi sakatare kuma na yi kwamishina a nan jihar Kaduna.
A nan Kaduna, hakika.
To kaga ina tsammani ina da ido da ƙafa da zan iya bayanin abubuwan da ni Na fahimce su game da ko Professor Joash Amupitan zai iya yin tu'annaci ko ba zai iya ba. To, tawa fahimtar shine wallahi ba zai iya komai ba.
A taka fahimtar?
A tawa fahimtar.
Matsayin
Kuma zan baka hujjoji kamar guda biyar ko shida.
To, fara min da guda ɗaya.
Yau wato na farko tukuna, akwai abin da ake kira commission a INEC. Abin da ake nufi da commission ɗin nan shine shugabanni ne, manya-manyan kwamishinoni ne su 12, wanda kowanne zone da muke da su
Shiyoyi.
Shiyoyin da muke da su guda shida da ake da su a ƙasar nan, akwai North West, akwai North Central, akwai North East, sannan akwai South West, akwai South South, akwai South East. Kowanne a cikin wayannan shiyoyin ya akwai kwamishina biyu da suka taho daga nan.
Kowace shiya.
Eh, abun fahimta, akwai maza, akwai mata a cikinsu. Akwai kuma dukkansu gogaggu ne, babu ƙaramin yaro, don babu wanda ya kasa shekara 50 akalla a cikinsu. Kuma akwai manya-manyan lauyoyi, akwai gogaggun 'yan jarida, akwai musulmi, akwai kirista, akwai 'yan kudu, akwai 'yan arewa, kamar yadda na faɗa, wanda idan mutum ya fahimci yadda abin yake, to ba abin ne mai sauƙi ba a ce ka shawo kan waɗannan mutane 12 a ce dukkansu su kalli alƙibla ɗaya.
To su ma suna da ƙarfi kamar shi shugaban
Wa iyazu billahi, ƙarfi da gaske kuwa, sosai sosai, ba kamar shi ba, saboda ai duk inda aka ce shugaba to shugaban ne. Amma kuma ba abu ne mai sauƙi ba a gare shi a ce ko da misali a ce, ni ban ce ya zo da wani ƙudiri a zuciyar shi ba, wallahi ban ce ba, amma ko da misali a ce ya zo da ƙudirin nema wani ƙudiri a zuciyarsa, wallahi abu ne mai tsananin wuya a gare shi a ce ya tankwaro mutanen da su 12 su fuskanci alƙiblar da yake so su fuskanta. Saboda su 12 na kusan ba wanda ni ban yi aiki da shi ba, kuma na san su, kuma alhamdulillah babu ko ɗaya da aka canza har yanzu. Kuma ina mai tabbatar maka, wallahi mutane ne that are upright, mutane ne wanda shike sun san abin da suke yi, kuma sun tinkari mutuwa. Menene sun tinkari mutuwa? Dukkan su babu wanda zai ƙara rabin rabin shekarun da nan gaba zai koma ga ubangijinsa.
Wato kana nufin dai kenan suna da dattaku kenan.
Suna da dattako sosai sosai. Ɗaya kenan, hujjata ta farko. Hujja ta biyu, a nan headquarter akwai daraktoci, akalla suna da daraktoci wanda ba za su kasa 60 zuwa 70 ba. Kuma daraktocin nan kamar yadda waɗannan kwamishinoni suke, su ma haka suke, sai dai su ya ƙara faɗaɗa ne, saboda jihohin nan 36 da muke da shi da Abuja, kowace jiha za a ɗauko mutum biyu cikin ma'aikatanmu wanda sun kai a ba su director, a ba su wannan matsayi su tsaya. Shi yasa ake da akalla guda biyu biyu mafi karanci. Babu jihar da bata da guda biyu, akwai da tana da guda uku, akwai kila ma wanda tana da kila guda huɗu, waɗanda su ne suka kai kusan mutum 70. Kuma wayannan ɗin kamar ni gogaggu ne waɗanda sun ga jiya sun ga yau ɗin zaɓe a hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta. Kuma in aka ce maka mutum ya kai director, shi yasa aka yi doka ma inda aka ce kada mutum ya wuce shekara 8 yana director. Daga inda shekara 8 ɗin nan dole ma ya bar aikin gaba ɗaya.
Ko ana son shi ko ba a son shi.
Ko shekarun aikin Duk irin ƙwarewar in ya kai shekara 8 ɗin nan dole a sauke shi.
Komin ƙwarewar iya aiki.
Sai dai idan ƙwarewar sa ta kai ƙwarewa, to ana iya ɗauko shi, misali a ce a bashi ko kwamishina na jiha, wanda muna da su akalla mutum biyar ko shida cikin tsofaffin ma'aikatanmu wanda an ba su REC, wato kwamishinan zaɓe na jiha, ko kuma a bashi ma national commissioner, wanda yanzu haka muna da kamar biyu a cikinsu. Akwai Mr. Ken, akwai Malam Abdulrazak, wanda alhamdulillah dan uwana ne, dan Katsina shi ba. Suna cikin wayannan mutanen. To na san su duka wayannan, wallahi ba za a tankwara su ba. Sannan su kansu directors ɗin da nake magana a kansu, su ma gogaggu ne wanda sun kai mizanin da ya kamata a ce, in zan yi amfani da kalmar da kai amfani da ita, sun zama dattijai, ba ma a ce ba dattijan ne.
Akwai dattaku.
Akwai dattako wallahi tare da su dukkan su gabaki ɗaya, su kusan 60 ko 70. Wa'annan mutane akwai 'yan Katsina, akwai 'yan Jigawa, akwai 'yan Lagos, akwai 'yan Imo.
Ya haɗa 'yan Najeriya dai gabaki ɗaya.
duka Najeriya gabaki ɗaya. Wanda wallahi su ma yana da wahalar gaske. Kai, abu ne ma wanda ba zai yi ba a ce dukkan su 50 60 ɗin nan a ce an tankwara su sun tinkari alƙibla guda.
To amma ba na katse ka ba, wani abin da kila 'yan Najeriya za su yi mamaki.
Ba zai yi ba.
Ana ganin ƙarfi irin na shugaba ba zai ba su umarni ba ko To me dokokin ku suka ce?
Ina. Ai shi ake ce mata independent. Ai independent ɗin- Dokoki abin da suka ce shine kowanne an bashi aikinsa ya yi, kuma akwai ka'idar bin aikinka.
To me dokokin ku suka ce?
Misali, idan kai director ne misali na administration, to wannan administration ɗin nan za ka tsaya, na mulki.
Ɓangaren mulki kenan.
Sannan akwai VR, voter registry, wanda suna nan suna aikin su, shi kuma nan ne alƙiblarsa. Akwai kuma lauyoyi, legal services, shi ma aikinsa kenan.
Masu zuwa kotu don kare hukumar zaɓe.
Masu zuwa kotu don karewa. To waɗannan duk da nake ga maka, wallahi babu yaro a cikin su.
Biyu kenan ko? Na ce maka kamar biyar ne ko shida insha Allah. Sannan idan ka koma jihohi, akwai kwamishinoni 37 da muke da su.
Har da Abuja.
Kowace jiha, yawa, kowace jiha 36, akwai ɗaya kuma ga Abuja, ita ce ta 37 ɗin. To a wayannan jihohi babu wani guda biyu da za a ce daga jiha ɗaya suka fito. Kowace jiha slot ɗaya gare ta. In kai ɗan Katsina ne, to Katsina za ta ba da mutum ɗaya za a ɗauko shi. Sai dai su most of them, mafi yawancinsu ba ma'aikatan INEC ba ne. Mafi yawancinsu daga waje ake ɗauko su, ko malaman jami'o'i ko wasu tsofaffin ambassadors.
Ƙwararrun ma'aikata dai.
Yawa, ƙwararru dai wanda sun goge Yawa, a ɓangaren su sun goge.
A ɓangaren su, na'am.
Wa'annan ma ina mai tabbatar maka su 37 ɗin nan, wallahi ba zai yiwu ba a ce dukkan su gabaki ɗaya a ce Joash Amupitan ya tankwara sai ce dole dole ku yi abu kaza. In fa misali Amupitan ɗin da ake magana ya zo da wani kudiri kenan a zuciyarsa.
Wannan kana maganin kila idan zargin da ake ya tabbata
Ko da ya zo da wannan kudiri ne a zuciyarsa, ban ce ya zo da shi wallahi, ban ce ya zo da shi ba.
Mun fahimce ka.
Yawa, so kaga na uku kenan ko na huɗu ko. Sannan banda kwamishinonin, a kowace jiha akwai mutum bakwai heads of department wanda dukkansu sun kai directorial cadre, ko assistant director ko deputy director. A wasu jihohin ma kila ma har director zaka samu head of department ne, wato Yawa, shugaban sassa na jiha.
shugabannin sassa.
Kowace jiha akwai guda bakwai. Idan ka yi bakwai ɗin nan su 37 na jihohin 36 da Abuja kenan da ake da su, ana neman kusan mutum 200 ko 300 kenan. Zai yi wuya, ba zai taɓa yiwuwa ba ma a ce Amupitan ya je tankwara su ya ce ku yi abu kaza. Wallahi ba zai yiwu ba. Banda su kuma akwai administrative secretary, kamar ni misali a lokacin ina aiki, wanda matsayina na ƙarshe su ne Kaduna da Niger, kamar da na yi bayani ɗazu. Ban ta wallahi dawo kaina ma misali in baka misali, tun da nake Allah shine shaida, babu wani ko ciyaman na aiki da ciyamun nan dukkan su gabaki ɗaya, tun daga Nwosu har zuwa Professor Mahmud Yakubu, wallahi babu wani ko so ɗaya da ya taɓa kira na ya ce, "Awwal Mashi, ina son kai kaza." Wallahi ba a taɓa Yau wanda ya saba ka'ida.
Wanda ya saba ka'ida. Ko kila ai wuru-wuru.
Wallahi ba a taɓa yi ba.
Ko ai magu-magu na zaɓe.
To, ko ma menene, kai ne Bahaushe, ni ba Bahaushe ba ne, ni ba Katsina ne.
Ko magu-magu.
Ko ma menene. Wallahi ba taɓa mu ba. To ina mai tabbatar maka dukkan mu 37 wanda muka yi aiki, wanda suka bari da 37 inda suke kai yanzu, sababbin da aka nada da waɗanda suka rage irin wanda muka yi aiki tare da su, ba zai yiwu ba a ce su 37 ɗin gabaki ɗaya a ce a tankwara su su kalli wata alƙibla. Wallahi ba zai yiwu ba. Sannan na biyar, in aka ce maka lokacin zaɓe ya zo, akwai tun da ƙasa zan faro maka presiding officer a rumfa. Muna da rumfa 119,973 ake da su a Najeriya.
Inda ake kada ƙuri'a.
Inda ake jefa ƙuri'a, wanda har yanzu ba a canza ba. Muna da ward ward 8,805, ga jihohi 36 da Abuja. Ba Yawa, ƙananan hukumomi
Ƙananan hukumomi. 774.
Da 74. Zai yi wuyar gaske a ce dukkan ma'aikatan da za a ɗauka lokacin zaɓe tun daga ƙasa, presiding officers 774, assistant presiding officer 774, assistant presiding officer 1 da 2 da 3 kowanne 774. Sannan kuma a zo wurin supervisory presiding officers. sannan kuma masu rarraba kayayyaki dai lokacin zaɓen, wanda kowace rumfa 10 ana baiwa mutum ɗaya wanda shi zai kula da duk ma'aikatan wurin da kayan aikin da za a rarraba musu.
Masu sa ido
Ko kuma ya danganta ga aka so tsarin. A wasu guraren a ce kowane ward ward an ba supervisor guda. To wani ward din yana da rumfuna da ba za mutum ɗaya ba zai iya covering ɗinsu ba. Saboda haka za a ɗebi supervisory presiding officers, ya danganta ga yawan rumfunan da ake da su. A ce dukkan su ga baki ɗaya a tankwara su a cikin alƙibla guda. Sannan akwai kuma collation officers wanda a kowane ward cikin ward 8,800 da wani abu da muke da su akwai mutum ɗaya wanda ke collation. Sannan akwai returning officers, ba ma nan tukun, akwai collation officers na gaba na jihohi wanda su kuma ya danganta ga irin zaɓen da ake yi. Sannan akwai kuma returning officers wanda za su faɗi sakamakon zaɓe su ce wane ya ci ko wance ta ci. Shi ma ya danganta ga irin zaɓen, saboda zaɓukan kusan wanda za a yi yanzu misali shekara ta 2027 kamar yadda muka yi su wannan karan na baya 2023, akwai zaɓen shugaban ƙasa, akwai mataimakin shugaban ƙasa, sannan akwai 'yan majalisa sinatoci 109, sannan akwai 'yan House of Reps 360, sannan a jihohi akwai gwamnoni Akalla 31 ko da biyu, saboda akwai waɗanda yawa, zaɓen su ya ɗan saba, su ne ake cewa off season election.
Zaɓen su ya ɗan saba. saboda ko maganar kotu ko wani abu,
Yawa, irin su Osun, irin su Anambra, irin su Bayelsa.
Saboda lissafin tenuwa misali,
Yawa, wanda su abin nasu ya ɗan saba. Akwai returning officers wanda suke wa gwamnoni na waɗannan gwamnonin da za a yi zaɓen, su za su ayyana cewa wane ya ci zaɓe a sanadin da sakamakon da aka samu da sauransu. A ci wa'annan total ɗinsu idan ka haɗa, misali shekarar da muka yi zaɓenmu na 2023, an yi amfani da irin wa'annan ma'aikatan, total ya kusa mutum miliyan 2. A ce dukkansu mutum miliyan 2 nan gaba ɗaya a tankwara su a ce sai kun yi kaza, wallahi ba zai yi ba.
To, Malam
Saboda haka bari gama, ɗan ya haƙuri, ɗan ya haƙuri, ai na zo ƙarshen maganar.
Na'am.
Saboda haka masu tsoron Joash Amupitan yana ya zo ne da wani ƙuduri kuma zai iya yin wani ta'anniti ga zaɓen da za a yi 2023 da 27. Wallahi ni dai albishin da zan musu, su kwantar da hankalinsu, abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba.
To, Malam Almashi, 'yan Najeriya suna jefa zargi akan hukumar zaɓe, suna zargin musamman ma'aikatan hukumar zaɓe da cewa fa dukkan wani abin da ake yi na badakala ko na abin da ya shafi juya alƙaluma da ɗan gari kaci gari, wanda ake ganin cewa daga ƙarshe ma ku sai ku tafiyar ku kun ci banza, wanda kila aka zaɓe shi a matsayin gwamna ko kaza shi zai je ɗanɗana hukunci a kotu, amma ba a ganin an hukunta jami'an hukumar zaɓe wa'inda ake zargin su da ko dai ba da kai bori ya haye, ko kuma kila a biya rima a sha kiɗa, ko kuma kila wani abu wanda ya shafi saba dokokin zaɓe.
Ba zai yi ba wallahi.
Shin da ni da 'yan Najeriya, tambayar da nake so mu jefa maka, shin ana hukunta ma'aikatan zaɓe idan aka tuhume su ko aka zarge su da wani abu na badakala da ya shafi zaɓe?
Wannan tambaya ce babba kuma tambaya ce mai kyau. Abin da nake son ka fahimta, na maka lissafi yanzu, na baka wani analysis Ma'aikatan da suke zaɓe.
na adadin mutane da suke kula.
Idan ka kula, ma'aikatan hukumar zaɓe tun daga ciyaman abin da ya yi ƙasa, gabaki ɗaya ma'aikatan hukumar zaɓe na Najeriya ba su mutum 15,000 ko 16,000 ba a cikin miliyan 12 da za su yi zaɓe. A cikin wannan mutum 16,000 da suka yi zaɓe, babu mutum biyu da suke declare zaɓe. Mutum ɗaya ne tak yake iya declare ɗin zaɓe, shine ciyaman na hukumar zaɓe. Shi kaɗai ne doka ta baiwa 'yanci ya zama chief
Returning officer.
Yawa, chief returning officer na ƙasa gaba shi kaɗai.
Returning officer, National returning officer.
Yawa, amma in ba shi ba, tun daga zaɓen gwamnoni zuwa 'yan majalisar su zuwa zaɓen 'yan majalisa, Senate da House of Reps, babu wani ma'aikacin zaɓe ko ɗaya da aka ɗora mai nauyin ya declare, kuma ba mai Baya yiwuwa.
ya ayyana.
Ai akwai wani abu da ya taɓa faruwa lokacin da aka yi zaɓen 2023 a, ina tsammani ko Taraba ne Ko Adamawa, nan wuraren dai inda aka yi wani zaɓe wanda wata baiwar Allah ta yi takara, wanda shi kwamishinan zaɓe ya yi azarɓaɓin yin abin da doka bata ba shi 'yancin yayi ba.
ko Adamawa. wanda aka Adamawa ne. Wanda har yana magana ana cewa ƙarya kake.
Aha. Me ya faru da shi?
Akan Binani kenan.
An kusan da ƙarshe dai ba ni son in ya wulaƙanta saboda dattijo ne, kuma wallahi ina girmama shi. Kaddara dai ta gita.
Amma an masa hukunci a wannan lokaci.
Yawwa, an mar hukunci kwata-kwata. Kaga da farko tukuna matakin da za a ɗauka shine za a yi suspending ɗin shi daga aiki. An kuma yi suspending ɗin nashi. Aka yi ta bincike, aka yi ta bincike, magana har ta je kotu. Daga ƙarshe da aka tabbatar da cewa yayi wannan laifi, hukumar zaɓe shi aka kore shi kwata-kwata daga matsayin shi, kora aka mar.
Kora.
Gabaki da aka soke shi daga wannan matsayi. Saboda ai dukkan kwamishinoni idan an naɗa su shekara 5 ya kamata su yi. To shi bai shekara 5 ɗin ba aka sauke shi. To wannan misali ne nake baka akan idan wani ma'aikacin hukumar zaɓe Yayi ba daidai ba, wallahi ba za a ƙyale shi ba.
yayi ba daidai ba.
Issue ɗin shine ai ba ma'aikatan zaɓen suke wannan abu ba. Kaga misali mu ɗauko nan gida inda nake nan Kaduna, 2023 ni ne sakatare kuma ni ne kusan in ce kwamishina, duk da dai in ba an rantsar da kai ba za a ce
To amma ai kai muƙaddashi mu a iya fahimtar mu a wannan lokaci.
Eh, hakan kuma take. Amma kuma mai muƙaddashi mai cikakken iko. Eh, Hausa ce yadda ke Bahaushe, ni ma kusan haka nake Bahaushe. Yawwa, muƙaddashi ne ni mai cikakken iko. Kuma alhamdulillahi muka yi zaɓen nan, kuma na tabbatar ka sa ido ka ga yadda aka yi zaɓen nan. Mu ajiye sauran zaɓukan gabaki
Duk da yake shi ma akwai farki-farki da yawa a cikin wannan zaɓe da aka yi.
Mu ɗauko zaɓen gwamna. Mu ɗauko zaɓen gwamna da aka yi.
Na nan Kaduna.
Na nan Kaduna. Tun da aka yi zaɓen nan, kaji ni a matsayina na muƙaddashin kwamishina kuma muƙaddashin magatakarda, wato sakatare mai mulki, kaji na buɗe baki na ce ga sakamako guda ɗaya? Bai yi ba.
Doka ba ta ɗora maka alhakin wannan ba.
Babu kwata-kwata, ba ma ni ba, duk.
Ma'aikatan zaɓe.
Doka ba ta baka wannan
Doka ba a ɗora mana ba, babu. Shi yasa ai ake amfani da professors daga jami'o'i.
Shehunan malamai.
Shehunan malamai. Ko wanda muka yi din, ai register abin nan, vice chancellor na Usman Danfodiyo shine ya zama returning officer na zaɓen da muka
Ma'ana shi ke da alhakin ayyana wanda ya ci zaɓe.
Kuma shi ya ayyana cewa Excellency Uba Sani shi ya ci zaɓe.
Uba Sani.
Ba ni ba, ba any of my shugabannin sassa da nake da su ba, ba wani ma'aikacin zaɓe ba kwata-kwata. Mu iyakar mu mun tsara zaɓe, kuma za mu sa ido mu tabbatar da cewa an yi zaɓen nan yadda ya kamata, kuma alhamdulillahi an yi zaɓen nan yadda ya kamata. Kuma zan bugi ƙirjina in wa Allah godiya in ce eh, mun yi bakin ƙoƙarin mu.
To wai ya ake karasawa idan korafi ya zo na 'yan jam'iyyu ko kuma wakilansu da suke cikin ɗakin tattara sakamakon zaɓe cewa ga suna ganin an yi badakala a wuri kaza, ga sakamakon da aka aiko da shi daga Cikun ko daga Igabi ko daga Zaria, amma kuma ba shi ne abin da ita hukumar zaɓe ke rijistarin ba?
Eh, ai abin da nake son ka fahimta, in dai za a yi zaɓe a Najeriya, dole sai irin wannan ta faru. Ko munan Kaduna ai irin wannan ta faru. Abin fahimta a nan, ita hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, abin da aka ɗora mata ta yi fa shine ta yi zaɓe, ba ta yanke hukuncin kotu ba. Idan mutum yana ga misali an yi mishi wani abin da bai gamsu da shi ba, sai ya je kotu idan an gama abin da ake yi. Amma mu a wajenmu abin da za mu iya yi ɗaya ne: idan aka zo mana da sakamako wanda muna ganin ƙiri-ƙiri ƙiri-ƙiri akwai akasi, ma'aikatanmu ai su suka yi zaɓen, sai mu zaunar da ma'aikacin mu tambaye shi menene ya faru. Tana iya kasancewa kila wurin calculation ne, wato Yau wurin lissafi aka yi Lissafin ba daidai ba.
Lissafi. Na ƙuri'u.
Kuma mun samu ko a nan Kaduna wallahi, kuma mun zaunar da su ma'aikatan namu da su da collation office din wayannan university professor da suka yi aikin da su, aka duba duk inda ga aka ci, sai a yi ƙoƙari a gyara. Amma ba namu ba ne mu soke zaɓe ko mu ce a'a, wannan abu bai ba, saboda haka sai an je an sake shi. Wannan ba namu ba ne.
A jiha wa ke da wannan ikon? Misali, a cikin ma'aikatan hukumar zaɓe akwai koko shi returning officer na jiha yana da ikon kin karɓar wani sakamako da aka aiko?
Idan yana da yanci, yana da iko mana, tunda ai shine returning officer ai.
Shi ne wuƙa da nama?
Aka banka mar kuɗi masu yawa, hukumar zaɓe ta bashi kuɗi na ƙwarai. Akwai doka tana nan a cikin electoral act.
A gyara wannan magana dan mai sauraro, mai kallon, mai sauraro ya fahimce ka. Shi ma'ana haƙƙin shi na aiki, yadda zai riƙe shi, gwamnati ta ware mashi abu mafi tsoka, albashi mafi tsoka dan kai ya sauya.
Wanda zai samu nutsuwa, a kashe mar ido
Dan ka ce an banka kuɗi, kana ɗauka kila ko 'yan siyasa ne ke banka mashi. Gyara wannan magana, eh, gyara wannan magana.
INEC nake ce maka.
Na ita hukumar zaɓe mai zaman kanta.
INEC nake ce mata, hukumar zaɓe. Yawwa, ai an yi wannan din ma ana yi ne ba dan komai saboda a dan ɗauke musu ido daga kan irin abin da ke faruwa a wasu gurare na maganar 'yan siyasa, waɗansu su zo su yi abin da kowa san abin da ake yi.
Kawar da idanunsu. Kila ko a ce za a ba shi cin hanci.
Yawwa, to idan ya zo zai dubi duk abin da ya kamata. Idan akwai inda ya ga akasi wanda bai yarda da shi ba, to yana da yancin ya tsaida. Ai kamar mu ne a lokacin da aka zo zaɓen nan, in ka kula, ai lokacin an gama zaɓe ranar, an yi zaɓe ranar Asabar, amma ba a yi declaring zaɓen ba sai kusa ranar Litinin. Ba abin da ija wannan sai irin matsaloli da muka dinga fuskanta.
Inda nan ma kun sha farge-farge. An sha farge-farge a wannan lokaci.
Yawa, to kaga kuma zarge dama zaɓe ana zaɓe babu zarge ai ba zaɓe ba ne. Shi ne gishirin zaɓe ai wannan zargin. Ka taɓa ganin inda aka yi zaɓe aka ce ba a yi zarge ba?
Malam Muhammad Auwal Mashi, mu dawo kan abin da ya shafi yadda 'yan Najeriya ke wannan zargi. Yanzu dai a fahimtar ka, a kuma irin wannan ƙididdiga da kai, da kuma yawan ma'aikata da ake da su a hukumar zaɓe, da kuma yawan sassa-sassa da shugabanni nan 37, nan kaza, nan 700 da kaza, nan kaza. Kana ganin cewa shugaban hukumar zaɓe shi kaɗai na ƙasa bai isa kila ya yi abin da yake so ba ba tare da amincewa wa'annan ba?
Wallahi ba zai iya ba. Wallahi
A ce duka sun mai mubaya.
Ni abun da ma ke ƙona min rai wallahi. Shin ba mu da wasu matsaloli da za mu iya fuskanta dole sai mu ajiye zuciyarmu akan duk da dai na san da cewa
An ce ana zargin akwai rubuce-rubuce da yanayi kwanaki kamar na wanda suka shafi
Wannan rubuce-rubuce, professor ne fa. Professor ne fa, kuma babu yadda za a yi ka hana professor rubuce-rubuce wallahi. Ai ba shi kaɗai ba, tun daga kan Nwosu har zuwa Professor Mahmud Yakubu babu wanda bai rubuce-rubuce ba.
Kamar a jinin jikin shi
Kuma wallahi ba wai hujja ga ni ba, saboda kar ka nemi in ba da hujja don ba ni da ita, amma ƙarya ne a ce tsuliya duk zurfinta a kwakula ba a fito kashi ba. Ka fahimci abin da nake nufi? Marubuta ne su. Professor yana iya kwanciya tsakar dare kawai wani abu ya cushe ya tashi ya fara rubuce-rubucensa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, wannan rubuce-rubucen kana tsammani su 'yan majalisa Da suka yi screening din shi, suka tabbatar mishi da wannan kujera, kana tsammani ba su ga wannan abun ba?
To an ce an zarge su kamar 'yan amshin shata ne. Wasu 'yan Najeriya na wannan zargin ai.
To wannan kuma ban san shi ba, ban san wannan maganar ba ne. Kuma ba zan ce komai ba akan wannan. Ko an zarge shi ko an zarge su ko ba zarge su ba, wannan kuma wata magana ce ta siyasa.
Yanzu dai a matsayin ka na jami'in INEC wanda ya yi aiki shekaru kusan 35 a wannan hukuma, kana ganin da irin tsarin da kuke da shi a rubuce, shi Amupitan babu wani tasirin da zai yi ko da ya zo da wata manufa?
Kuma ni ba zan shiga wannan. Wallahi babu shi, wallahi babu shi. Akwai matsaloli da muke fuskanta. Ai ina tsammani duk wanda zai saurare mu, wa'annan bayanai da na yi, kuma wani abun da na manta ma ban faɗa ba, ku kanku 'yan jarida fa kuna sa ido akan duk abin da yake faruwa. Misali, lokacin da muka yi zaɓen nan na 2023, kullum manyan-manyan 'yan jarida na ƙasa da na waje wallahi suna kaina, suna so su ji ƙarin bayani, su ji me ke faruwa. Kuma a kullum muna tare da su, kuma ina musu bayanai. Akwai waɗanda za su ga wani abun da bai kamata ba, su zo su tinkare ni kuma in musu bayani, saboda ni na tabbata, wallahi I trust myself, na amince da kaina, kuma ina aiki na bakin gwargwado tsakanina da Allah.
Na, to
Wallahi ba ni da tararrabi, kuma ina musu bayani, saboda ku kanku 'yan jarida kuna sa ido akan Amupitan, kuma kuna ganin duk abin da yake.
To muna godiya, bari mu je hutun lokaci, sai mu ɗora in Allah ya yarda.
Kuma wallahi ba za ku ƙyale shi ba.
Shahara, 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 shahara.
To madalla, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To masu kallon mu, kuna iya bibiyan mu da kuma yi mana sharing da liking da comment. Ma'ana a shiga wannan shafi namu, sannan kuma a yi subscribing wannan channel namu na Tauraruwar Arewa TV. Sannan a yi mana liking, a kuma jefo tambayoyi, za mu miƙa wa bakin namu in Allah ya yarda za a ansa su a cikin shirye-shiryen mu. Daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show, inda muke tare da Malam Muhammad Awal Mashi, tsohon ma'aikacin hukumar zaɓe wanda ya bayar da gudunmuwa irin tasa a lokacin da yake gudanar da wannan aiki wa ƙasa da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. To muna tattaunawa ne dangane da abin da ya shafi ita kanta hukumar zaɓe. Mun ji irin fashin bakin da kai dangane da abin da ya shafi a hurumi na shi shugaban hukumar zaɓe da kuma iya hurumin ku ma'aikata da inda za ku tsaya. To ashe kila 'yan Najeriya da ke zargin cewa da ku ake haɗa baki ana zarmiya da juya alƙaluma, wannan kila rashin sanin menene aikin hukumar zaɓe ne?
Gaskiya wannan magana haka take, sai dai me, ina son a yi kowa adalci. Mu yi wa kanmu adalci mu a matsayinmu na hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, mu kuma yi wa jama'a su ma adalci. Ba a haɗuwa ga baki ɗaya a yi kyau, ba a haɗuwa ga baki ɗaya a lalace. Tabbas tabbas ba a rasa bara gurbi a cikin ma'aikatan hukumar zaɓen ta ƙasa mai zaman kanta, saboda ai an sha samu waɗansu cikin ma'aikatanmu wanda suka yi wani abun da wanda ba daidai ba ne, kamar yadda na baka misali wannan kwamishina. Kuma wani abun da nake son mu dan faɗaɗa tunaninmu a kai shine ita hukumar zaɓe ta ƙasa, duk da cewa zaɓe yana cikin sunanta, ba wai zaɓe kawai muke yi ba. Abubuwan da muke suna da yawa. Muna rajista, wanda na san kila ba za mu gama magana na ba tare da mun dan taɓo maganar rajista ɗin ba.
Maganar katin zaɓe da ake yi ba.
Yawwa, maganar rajistar ma'aikata, sannan akwai rajistar jam'iyyu, sannan akwai sa ido ga kamfen wanda su
Kuke ba da wa'adi da kuma irin abin da ya kamata.
a ba da wa'adi, kuma a sa ido ma yadda ma yake tafiya.
Da kuɗaɗen da za a kashe.
To akwai waɗansu waɗanda za ga bara gurbi ne a cikin ma'aikatan hukumar zaɓen, waɗanda za su yi abin da ba daidai ba ne, wanda kuma daga ƙarshe wallahi ana hukunta su. Saboda haka ba zan ce ɗari bisa ɗari.
An sha samun irin wayannan?
Na?
An sha samun misalai da To.
Akan samu dai, ba an sha samu ba. Eh, akan samu. Kuma in an samu din, kaga ba za ka buga cinka wuƙa kai kirari ba. Ai most of wayannan matsalolin da ake fuskanta, internal administrative procedure ake yi.
Wato abubuwa ne na cikin gida ake bi.
Na cikin gida nan za a yi shi, kuma nan za a yi wa koma wane ne hukuncin da ya kamata a yi mishi.
Dakan ɗaka shi ka ɗaka za a yi. Dakan ɗaka shi ka ɗaka ke.
Yawwa, to ka ji yadda abin yake.
Tankaɗan bakin gado.
Kuma in an tashi wannan, ina mai tabbatar maka wallahi adalci ake yi. Duk wanda i za a mar adalci, amma kuma in ya din an sami da laifin, kuma za a hukunta shi.
To ya kuke yi da irin wa'annan ma'aikatan ku, misali wa'anda kila za a tursasa su, ko kila wasu ma a ce har da bakin bindiga, ko kuma kila a ce ga wasu nan ana jira da zaran sun fito ga abin da za a yi musu, ga abin da za a yi musu na barazana da ake farki farki akan wa'annan abubuwa?
To
Wannan mataki ake ɗauka akan wa'annan?
Wannan ai abu ne mai sauƙi warware shi. Akwai ƙa'idoji da muke bi na yin zaɓe. Ai abin da dai ake tsoro shine a je a yi maguɗi ko idan ta tabbata an samu irin wannan matsalolin, kafin a yi zaɓe dukkan ma'aikatanmu muna gaya musu Akwai ka'idoji da za ku bi rubutattu, akwai kuma ka'idojin da ba rubutattu ba ne, amma ku bi su. Misali, idan aka zo a matsayinka na misali presiding officer, wato jami'in zaɓe na rumfa, aka zo da bindiga aka ɗora maka, aka tsorata ka, aka firgita ka, aka ce dole dole sai an yi abin da kai ka san ya saba doka, abin da muke ga musu, ku yi, ku amince a yi, saboda mu abin da yake mataki na farko shine rayuwarsu da lafiyarsu.
Kiyaye rayuwarsu tukuna.
Yawa, idan aka yi wannan, kamar misali, bari in baka misali da ni kaina nan. Akwai wata shekara lokacin ina Kebbi, za a yi wani zaɓe na wani ɗan majalisa a wata ƙaramar hukuma da ake ce mata Eh, zaɓen cike gurbi ne.
Zaben cike gurbi ne ko By election kin da kuke faɗi.
By election ne. Yawa, ina ga ko rasuwa ne ko kotu ne, wallahi ba zan iya tunawa ba.
Na'am, an dai ɗauki
To kaga da ke zaɓe ne na cikin gida, ba za mu ɗauki ma'aikata na waje ba. Mu ne imu imu, waɗansu aka ɗebo su daga Sokoto da ke Kebbi ne, kaga jihohin kusa da mu, akwai na Niger da ina ne da sauransu.
Akwai makwataka.
To ni ina Kebbi ne, duk da girma na a lokacin sai aka bani in zama presiding officer a wata rumfa. Ina tsaye, ina mun fara zaɓen mu lafiya nan, wallahi ba wata matsala. Can sai na ji hayaniya da tashin hankali, sai ga ɗan banga suna ta karta wuka a ƙasa, wuta na tashi. Sai ga wani babba ciyaman ɗin wata ƙaramar hukuma, ya mutu, Allah ji kansa, Allah ya mishi rahama.
Amin.
Amma bai kyauta wallahi abin da iya a lokacin, saboda zuwa iyi da yan iska suna shan wiwi suka zagaye ni suna ta busa mun wiwi.
Wai baro baro kake ganin Rubutu dan koyo.
Wallahi tallahi. Kenan. Da wannan abu ya na ce to ne ta yada ɗifu tukuna.
Ka samu ka tsira.
Eh, na samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Sai na jiyo na kalle shi, na ce, "Ranka ya daɗe, barka da zuwa." Na mai gaisuwa ta ƙwarai.
Ya gane cewa wannan ya yi biyayya ba.
Eh, sai ya zaci ai duk tafiyar ɗaya ce.
Ka bi?
Ya ce, "Ka san kowa ya ni?" Na ce, "Ranka ya daɗe, ga motar ka can." Na ga motar, ranka ya daɗe, na ga lambar motar. Ai kuma duk wannan jiha waye bai san ka ba, ranka ya daɗe?
Kai ma ya fadanci kenan.
Mu da muke jira ka zama Your Excellency wata rana. Ya ce Eh, ka san ni.
Ka ɗan yi fadanci kenan. Dan ka tsira.
Ka san abin da muke so? Na ce, "Ai duk abin da ka faɗa shi za a yi, Your Excellency."
An gama.
Ya ce, "To, abin da nake so da Allah, ballot paper ɗin duk a dangwale wa jam'iyyar mu, a dangwale ta kaf, a bai jam'iyyar mu." Nace, "To ranka dai, an gama, amma bari in baka wata shawara." Wallahi wannan magana da ne mishi dan samu nutsuwa, in nuna mai dai taron ake, amma Allah sa abin da ke cikin zuciyata wallahi ba na tare da shi. Nace, "To ranka ɗayan aka kwashe ƙuri'un nan kusan 1000 aka liƙe a jam'iyyar ku, ai zai zama wani iri wani iri. Abin da za a yi, a ɗan gutsura ma sauran jam'iyyun da suke takara, a ba su kaɗan, sannan kuma a lalata waɗansu, so that form da za mu cika, form EC8A na rumfa, za a rubuta kun ci kaza, jam'iyya kaza ta ci kaza, sannan kuma ƙuri'u kaza sun lalace." Ya ce, "Kai, wannan namu ne, namu ne kai."
Ya yarda.
Eh, sai ya ce, "To ayi."
Ya hau.
Niyya ta da in ya tashi tafiya, in ya tafi, mu kuma mu ci gaba da abun mu. Wallahi sai ya samu kujerar nan kusa da ni. Na ce, "To alhamdulillah." Muka ci gaba da zaɓe, muka yi abun nan da ice a yi gaba ki ɗaya. Mutane da aka ana hayaniya da aka gudu, Aka bar mu, aka shiga aka dangwale takardun nan kaf, aka zo da su.
Suka watse.
Da aka kawo wannan form, ba na cike gabaki ɗaya, sai ya ce mun, "To ka sa hannu." Na ce, "Yanzu kwaran ka daɗe." Sai na saka, maimakon in normal signature ta, sai na rubuta wata kalma ta lauya wanda take nufin an matsa mun ne in sa hannu.
To an tusa saka.
Sign under duress, SUD, haka ne signing. Aka gama gabaki ɗaya. Bayan an gama wannan abu gabaki ɗaya, aka gama, aka tashi. Sannan kuma aka yi duk abin da za a yi dai. Yawa, aka tashi. Muka tafi wurin Collation center.
Collection center kenan. Inda za a kai sakamako.
Yawa. Muna zuwa, akwai wata national commissioner mu tana nan, ana ce mata Hajiya Amina Zakari. Mutuniyar ƙwarai wallahi. Tana ɗaya daga cikin national commissioner da shahararru ne. Ni inda za a nemi shawara ta mami, na ba da sunanta. Ni da aka nemi shawara, wallahi na ba da sunanta a bata ciyaman ta INEC.
To me ya faru a wannan lokaci?
Yawa, da muka je, muna zuwa, ta kalle na kalle ta kawai, sai na kaɗa kai, ta ce, "Alhamdulillah." Sai aka zo kaina in ba da sakamako na. To dama a jikin form ɗin akwai magana farko da za a yi, was election was conducted, not contested, not contested. Sai na soke contested, na bar non contested. Da ke sakare shi chairman ɗin bai ga abin da na yi ba. Ana zuwa na bayar, shi wanda na baya ɗin, collation officer ɗin, yana karɓa sai ga not contested. Sai ya kira wasu directors ɗin suka duba.
A ƙara mai bayani.
Eh, su mai bayani. Sai suka ce an nema shine zaka ji bayani. Sai aka zo kaina aka ce, "To yaya, an yi zaɓe ko ba a yi ba?" Na ce ba a yi zaɓe ba. Yoya aka yi ga sakamako kuma an ce an yi declare? Ce eh, an yi. Duba duba signature ta ka ga me na rubuta. Ana karɓa, ce ni na ga signature anan. Na ce a'a, Akwai ni director legal din wani Malam Abdulrahman, mutumin Argungu ne, mutumin ƙwarai shi ma wallahi. Yana karɓa ce a bashi, yana duba sai ce ai wannan SUD legally, a shar'ance abin da ake nufi signed under duress, ya yi sign ne don ya tsira da rayuwarsa da lafiyarsa. Na ce exactly abin da ya faru kenan. Suka ce to automatically wannan sakamako an soke shi.
An soke.
Kuma ciyaman ina gurin, na kalle shi, ya kalle ni, ce mu haɗa kotu, na fita. Wallahi tallahi ka ji abin da ya faru. To muhallin shahid, abin da nake son in nunar a nan shine idan an je zaɓe a rumfa, matakin da za a ɗauka na farko shine a kare kai. Idan aka kare kan nan, za a zo da sakamakon a ran nan. To a da matsalar za a ce a tattara irin wayannan sai a koma a sake zaɓen a wani lokaci. To amma a yanzu kullum abubuwa fasaha, society is dynamic, a kullum ci gaba ake samu. Yanzu abin da yake faruwa, idan aka je za a yi jefa ƙuri'a a rumfa, sai wani dalili, dalili ɗayan biyu ne ke sawa ba za a yi zaɓe ba. Dukkan koma menene ya yi run down into two: ko dai hukumar zaɓe ce ke da laifi, ko kuma mutanen gurin suke da laifi. Laifin hukumar zaɓe tana iya kasancewa ƙila mun je da kayan aikin namu ba su cika ba, ba je da su a wadace ba, ko kuma ma'aikatan namu ba kai su lokacin da ya kamata ba. Ana fara zaɓe ƙarfe 8, a gama ƙarfe 2, 2:30. To ma'aikatan mu ba a tura su ba kila sai wurin ƙarfe 3, kila saboda mota ta lalace ko wani abu, ko kuma wata kila injin ɗin da muka je da shi wanda za a yi zaɓen da shi, wanda na'ura tamu, kila da aka je aka yi aka yi ta lalace, ko watakila ma ba ta da lafiya, ko ba a yi mata caji ba, ko kuma shi kansa presiding officer din bai ma iya amfani da wannan ba, duk da training da aka yi mishi kila bai fahimci abun ba. Kaga wannan duk laifuffuka ne na hukumar zaɓe ta ƙasa.
To me yasa shekara 4 ba kwa shiryawa da wuri sai irin wa'annan
Wallahi ana shiryawa, shi ranar kuskure ba daidai ne. Duk irin shirin da ya kamata a yi yanzu, kaga misali tun da aka ce maka sati ɗaya da declaring ɗin Tinubu da yin da cin zaɓe, wallahi aka fara shirin zaɓen 2027.
da ayyana
Ina mai tabbatar maka da wannan.
To Malam Mahmud Almashi, wani abin da ya kamata mu tattauna saboda lokacin na da yana shigo mu.
Yana wuce, yana
Shin me yasa 'yan Najeriya kuma yanzu da ake ganin cewa kamar kila dokar da aka gyara ta zaɓe ta shekara ta 2022 wadda za a yi amfani da ita ta shekara ta 2027, ana ganin cewa kamar kila akwai wani abu na ƙarfin fadar shugaban ƙasa da ake ganin cewa ana nema a kawar da wani abin da yake doka, musamman abin da ya shafi tura sakamakon zaɓen nan ta yanar gizo? Menene fahimtar ka akan wannan al'amari?
To wannan an mun wannan tambayar tuntuni, kuma amsar da na ba ita zan maimaita. Mu koma ba zaɓen shekara ta 2023. Zaɓen farko da aka yi. Kafin kasan zaɓen biyu ne. Akwai na shugaban ƙasa da 'yan majalisar ƙasa. Sannan sai bayan sati biyu uku aka yi zaɓen gwamna da 'yan majalisar jiha.
Jiha, na'am.
Zaɓen farko da aka yi na shugaban ƙasa, an samu matsalar aikawa da wannan sakamako yanar gizo wanda mutane za su dinga gani real time, wanda ya jawo matsaloli.
A zahiri.
Wallahi ba ma a ofis ba, ni na sha ina tafiya kawai wanda suka san da an gana ita zagi na, an ɗauka kawai da gangan muka yi wannan abu. To ko da gangan ne ko ba da gangan ba ne, an fuskanci wannan matsala kuma an gyara ta lokacin da aka zo zaɓe na biyu. Da aka yi zaɓen na biyu na gwamna kenan da 'yan majalisar jiha, ai an gyara, kuma sakamakon ya nuna da cewa fiye da kashi 90 cikin 100 an harba su. Inda aka ce jama'a ga inda suka raja'a, ga inda suke so a yi wannan abu, wallahi ya zama cin amana ga duk wanda ya ce zai daƙile wannan abu. Ba za a yi wannan ba, ba za a yi shi yadda jama'a suke so ba. Shi yasa ai yanzu da can da nake maka da farko tukuna kayan maganar wai gyaran da aka yi a Electoral Act, ai ba a gyara, babu gyaran da aka yi har yanzu, ana kan gyaran ne.
Majalisa. To amma an ce an rage wani abu misali wanda ake ganin cewa ba a sashi a cikin
Eh, shine mu dawo wai gyara ne maka akan cewa da kace ai gyaran da aka yi ba a yi ba.
Na'am, ba amended ba kenan.
Saboda idan aka ce an yi first reading, an yi second reading, an yi reading, Har ya zama doka, aka yi, shugaban kasa ya sa hannu.
Har ya zama doka.
To ba a yi ba duka kwata kwata, har yanzu ana kan ba da input ne akan wannan abun, duk da dai an yi nisa saboda an ci kusan kashi 95 cikin 100 na wannan abun nan. Abin da yake tabbatacce, ai daga baya da ƙugin ya yawa na cewa mutane ba a amince da wannan abu ba, me ya faru? Ai an koma yanzu yadda ake so din hakan za a yi. Saboda haka wannan magana ta
To menene wata illa a cikin harbawa da sakamakon zaɓen da ake ta korafi akan shi?
Eh, to ai ka san ita rayuwa dan adam a ko ina yake akwai son zuciya. Ni abin da na fahimta, akwai wa'yansu wa'yanda suke da son zuciya. Ba zan ci shugaban kasa ba, saboda duk abun nan da ake kaji bakin shugaban kasa ya ce kala.
Sai dai a yi ta hasashe ana cewa ai baya son a kai, amma shi da bakinsa ko wani na kusa da shi, ni dai ban ji da kunne ba, amma kai kila dan jarida da ke kullun kunnuwanka a buɗe suke, kila kai kaji inda shugaban ƙasa ya ce shi baya son a harba wannan abu. Sai dai 'yan majalisa. A 'yan majalisan ma ni ban yadda dukansu ba ne wallahi suke da wannan son zuciya, saboda akwai dattawa a cikinsu, mutanen ƙwarai sun mafi yawa a cikin senators din, a cikin members na House of Reps din. Akwai waɗanda wallahi su abin da suke so shine abin da talaka yake so, kuma talaka abin da yake so shine a yi zaɓen nan ana kallo live. An yi zaɓe kila a kawo primary school, ana zaɓen nan, ana gamawa, presiding officer bayan ya cike wannan form EC8A, ya sa hannu, agent na jam'iyyu da suke wurin duk sun sa hannu, nan take wannan na'urar dai da muke amfani da ita, ita ce za a ɗauki hoton sakamakon nan a harba shi. Koke-koken da ake shi ne wai ai babu Network ko menene.
Network.
Ina ruwan IReV da network? Wallahi ba ruwan IReV da network. Abinda ake kawai shine idan an ɗauki hoton sakamakon nan an aika da shi iska, ko da network ko babu network, da ya bar gurin inda network yake, kuma da wuya a ce ka yi tafiya mita 100 misali ko mita 200, kamar daga nan inda muke zuwa bakin rana ɗin nan na kusa da mu, a ce ka yi wannan tafiya network bai gita ya shiga ba, wallahi zai wuyar gaske. So da an yi abin da ake so kawai a yi a harba din, zai kuma tafi insha Allahu. So batun network ni ban yadda da wannan maganar ba. Akwai wata magana da Professor Mahmud Yakubu yayi, insha Allahu zan turo maka mun gama yanzu, inda yake maganar cewa ai babu ruwan wannan IReV din da network ko kaɗan, ba ruwan shi da shi.
No.
Saboda haka a ce wai maganar network babu, wannan tatsuniya ce gaskiyar magana.
Yanzu Malam Muhammad Awal ma shi wa'annan bayanai da kai mana da kuma yadda ka nuna ƙarfin wa'annan jami'ai da suke hukumar zaɓe da kuma yadda kake da tabbacin cewa ba zai yiwu a ce duka sun zama 'yan abi yarima a sha kiɗa ba. Shin shi shugaban hukumar zaɓe akwai wata doka da ta bashi damar da zai iya yin abin da yake so a radda ake karɓan sakamakon zaɓe a ɗakin da ake tattara sakamako, inda za a bayyana wanda ya ci, kamar abin da ya faru a shekara ta 2015, yadda ba za mu manta da Mr. Orubebe ba da abubuwan da suka faru a wannan wuri, wanda a 2019 ma an ga abin da Dino Melaye ya yi wa'annan abubuwa? Ya kake kallon wannan?
Wannan ni ina ga ba wata matsala ba ce, kamar yadda ne bayani.
Ma'ana bai da ƙarfin ya iya yin wani abu a wannan lokaci?
Ban da shi Ai shi ne abin da nake son ce maka, kila baka fahimci bayan da nake maka ba.
Amma abin da nake so ka fahimta da ni da a sauran 'yan Najeriya, kila tambayar an ji yadda a Orubebe ke faɗin cewa ka aika da delegation a Port Harcourt, ka aika da delegation wuri kaza don su kaza, me yasa suna da korafi a wuri kaza ba a yi kaza ba? Shin abin da nake so ka fayyace mana, shugaban hukumar zaɓe a wannan ranar yana iya ɗaukar decision da kila ba sai an jira kotu ba ko an jira ba?
Ba yi da wannan yancin, ba yi da shi, wallahi ba yi da shi. Abin da doka ta ce shine a yi zaɓe. Idan aka yi zaɓe, mu ɗauko daki daki, duk da dai ba mu da lokaci, amma bari in takaita. Kaga daga rumfa idan an yi zaɓe, ina ke zuwa? Collation center. Idan aka je, shi collation officer din shi yake da yancin ya duba idan akwai wani akasi da aka samu, ya gyara nan take. Idan aka tashi daga nan collation center, za a tafi kuma ko collation center ta gaba ko kuma inda za a je inda za a yi declaration.
Inda za a ayyana.
Inda za a ayyana wanda ya ci. Zai ɗauki wannan sakamako, shi kuma zai da shi. Kaga ana wankewa ana ɗaurayewa, ana wankewa ana ɗaurayewa, ba tare kuma da wai wankin karya doka ba fa, wankin gyara. Misali, idan aka ce an kawo sakamako, sai ya zamana an samu akasi wurin calculation, an kawo kila rumfa na da mutum, rumfa wuri na da rumfa 10, an ka kawo mishi, yana bi a hankali yana dubawa. Wurin duba wannan, shi collation officer sai ya ga cewa ai an yi kuskure wurin computation, wurin kayi amfani da kalma ɗaya da zo, wurin lissafi, wurin totalin dai.
Haɗa lissafi Mai kura 50,000 sai aka 70,000 ko a ringizo ko wani abu.
Yawwa, wurin lissafin. Ba batun a ringizo ba, ina maka maganar gaskiya ne. Saboda yana iya zama ɗayan biyu, tana iya kasance ai amfanin a aika da sakamakon iska kenan.
Kowa ya gan shi.
Kowa ya gani. Kaga babu wani dalili da wani zai ce an samu wani akasi, wallahi ƙarya ne. Shi abin da ake ai a rumfa ake yi. Idan ana yi a rumfan nan, kila shi collation officer din yana ma da waya da yake kallon abin da yake faruwa. Saboda ni ne shi, zan zama hankali na ya raja a 100% akan abin da ke faruwa a inda nake aiki. Zan dinga kallon sakamakon yadda ake tura su, kuma ana aika ɗin nan zan dinga rubutawa, ana aikawa ina rubutawa. Yayin da aka zo min da sakamakon nan, zan yi comparing abin da ni na rubuta based on abin da aka tura na karanta a iska da kuma abin da aka kamo. In na ga akwai wani substantial difference, wato bambancin ya yi yawa, to akwai matsala. Zan nemi bayani daga wurin Su ma'aikatan zaɓen da suka je
So amma doka ta baka dama ka iya soke wannan sakamakon zaɓe nan take?
Ba soke zan yi ba, gyara zan ce mai yayi shi ma'aikacin ai. Shi zai gyara. Ai kamar misali su labarin Orubiyo da ya faru, ai akwai wani professor na wata jam'iyya a
Wanda a na wata jiha da wanda ya kasa ma ya kasa ganin.
Sai aka ce mai dinga karantowa, sai yana cewa kaza kaza, sai ya ce to gyara da kanka. Kaga an ba da yanci, an ba da wannan legal flexibility.
Yana iya gyara a nan wurin.
Yana iya gyara. Har ma akwai wanda suka zo da yawa ma wanda in suna wannan matsalar sai a ce ku je ku zanna ku gyara. To ko a level lokacin na hukumar zaɓe, lokacin da muka yi zaɓen nan Kaduna, ai akwai inda aka dan samu wannan matsalolin, sai mu ce su je su gyara. Kuma an tashi abin nan, amfanin agent kenan.
Wakilan
Wayansu daga cikin jam'iyyu na wallahi ba su ɗauki agent da amfani ba. Kuma ba kowane sakare mayunwaci maci amana za ka ɗauki wannan amana ta agent hula ka ɗora mar ka ce ya je maka agent ba. Akwai wanda da an je an bashi dan wani abu kaɗan, wallahi an sai shi. Akwai kuma wanda wallahi tallahi saboda aƙidarsa in za ka ɗauki duk dukiyar da ke da ita ne ka bashi, wallahi ba zai ba.
Wai shi wannan fom ɗin idan aka riga aka cike shi, aka sa hannu da sa hannun wakilan jam'iyya, magana ta ƙare kenan?
A'a, magana ba ta ƙare ba. In dai aka samu akasi, misali kamar da na ce maka, ana iya samun miscalculation. In aka je mataki na gaba aka duba aka ga cewa ai shi sa muke da hankali, kuma shi sa aka ɗauko mutanen da ake ga gogaggu ne, masu ƙwaƙwalwa, masu hankali, wanda sun san abin da suke yi, university lecturers kenan, kusan 95%.
Malaman jami'a wanda su kansu 'yan Najeriya ma sun zarge su.
Kuma professors ne, duk da dai akwai marasa mutunci a cikinsu wanda suke iskanci, kuma mun gan su, mun san su, kuma an yi Akwai wanda ai har Supreme Court aka je.
Suke saba doka. Suke karya ka'ida.
Ta ce sai ya prison, kuma aka kore shi daga inda yake aiki. So ana samun irin wayannan. To idan ta kasance an zo da sakamakon inda za a karɓi sakamakon, sai zama an nan samu akasi, shi collation officer din zai duba ya ga shin
Babban jami'i ke cire sakamako.
A'a, bambancin sakamakon yana bambancin na da yawa daga shi abin da ya rubuta. Idan ta kasance an kawo sakamakon, shi kuma yana bi dama yana rubutawa, sai ya ga kila misali an samu 7,000 a nashi calculation din, amma su da suka zo an samu 7,003 ko 7,005, ni ne shi ba zan ma ɓata lokaci na ba, saboda na san kila minor inaccuracy ne, ba wata matsala ba ce, kawai sai in amince abu ga baki ɗaya. Amma in na samu 7,000 sai aka kama aka ce 11,000 ko 12,000, ba akwai matsala. Za mu zauna da su mu duba, in abun mai gyaruwa ne a gyara, in ba mai gyaruwa ba ne to shi kenan magana kuma ta zama ta kotu.
No. To Malam Muhammad Albashi, ba su mu karasa wannan hira ba mai bayani ba da za a ja hankalin 'yan Najeriya, musamman 'yan ƙasa, kan abin da ya shafi a wa'adin da aka sa na zaɓe da lokacin da za a yi shi da rijistar jam'iyyu da abin da ya shafi ma'ana rijistar katin jefa ƙuri'a. Zan so ka ɗan ja hankalin al'umma a matsayinka na ahalar zikiri a wannan ɓangare, yadda ya kamata kila al'umma su mai da hankali. Shin wani abu ne da ya kamata a ce an yi sakaci da shi yanzu gashi an ce ana ta sabunta kati, ko kuma kila wani yana da shi ya rijista a can ko ya rijista a nan ko ya rijista a can, wani irin illa hakan zai haifar ga irin wannan al'amari?
To alhamdulillahi, a lokacin da nake nan jihar Kaduna da nake shugabancin mulki, na tarar da mutum 3,900,000 kafin a yi rajistar da aka yi shekara ta 2020 zuwa 21. Amma bayan an gama, alhamdulillahi, mun samu kusan ƙarin mutum 500,000, saboda na bar lokacin da za mu yi zaɓe muna da kusan 4.4 miliyan, mutum kusan miliyan 4,400,000 daga mutum miliyan 3,900,000 da ake da su. To alhamdulillahi, yanzu ban sa abin da ke faruwa ba, duk da dai na san da cewa jiha irin Kaduna zai yi wuya ba a kawo mutanen ƙwarai ba. Kai na ma san su wallahi, kusan dukkan su baki ɗaya haziƙai ne, mutanen ƙwarai wanda ba su bacci sai sun tabbatar da cewa duk abin da ya kamata a yi an yi. Misali shi REC ɗin, shugaban hukumar zaɓen, dattijo ne kuma professor ne da aka ɗauko shi aka yi shi ma jihar da tana ɗaya daga cikin waɗanda ta fi kowace wahalar aiki, jihar ku Zamfara, wanda a nan ya yi wannan zaɓe na 2023. To wani ɗan juye-juye da aka yi shi aka kawo shi nan Jihar Kaduna.
Kaduna.
Kamar yadda kafin shi dama can akwai Dr. Asama'u, ita ma daga Zamfara aka ɗauko ta aka da ita nan. To na san shi haziki ne. Sannan kuma sakataren mulkin Suleiman, shi ma na san shi don kusan lokaci muka shiga.
To tunda duk ka gamsu da su yanzu, me kake ganin?
So ba ni da matsala da su. To amma duk da haka an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Ina samun sakamakon rajista da ake kusan na ƙasar gabaki ɗaya kusan duk sati. Dan yanzu muna tare da kai ma aka aiko min da na wannan satin da aka yi. Amma gaskiyar magana, wata kusan 5 da aka yi, August, September, October, November, December, January, yanzu muna February, kusan ma wata 6. Gaskiya ni ban gamsu da abin da ake yi ba, tsakani ga Allah.
Dalili?
Saboda mutanen da suka fito din kalilan ne. Wallahi ban sani ba ko kila yaɗa labarin ne ba a yi, ko kuma mutane ne su ne abin bai dame su ba.
Wannan laifin hukumar zaɓe ne kenan kila.
Na?
Laifin hukumar zaɓe ne ba ta haɗa kai da mu ba.
A'a, ba zan ce laifin hukumar zaɓe ba.
Za ka kare inda kai aiki kenan.
Ai ita hukumar zaɓe to tana wannan Yawwa, abin da nake so in ce ma kenan, muna da sashen hulɗa da jama'a tun daga sama har abin da iyo ƙasa muna da shi, kuma bakin gwargwado suna yi.
Ina sashen hulɗa da jama'a da wayar da kan mutane?
Amma me, duk ƙoƙarin da za su yi, an ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Kuma alhamdulillahi na ɗan ji bayani na cewa akwai yunƙuri da ake yi daga kafofi daban-daban, ba zan so in ambata suna ba, da kafofi daban-daban wanda ake agazawa hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta domin a yi wannan aiki a tabbatar da cewa an samu nasara.
Ma'ana dai ba ka gamsu da adadin mutanen da ke zuwa ba.
Gaskiya amma duk da haka dai, duk da abubuwan da Yawwa, to abin da nake son in yi kira shine, kaga akwai mutane da suke yawan kuka da waɗansu shugabanni, akwai kuma masu yaban waɗannan shugabannin.
To sai kai kira ga al'umma 'yan Najeriya baki ɗaya.
To wallahi duk inda ka so ga wanda kake so ya yi mulki, ba zai mulkin ba in ba kana da katin nan ba. Saboda wannan kati, kamar yadda ƙofa take gida, ba za ka shiga gida ba sai ka bi ta ƙofa, haka zaɓe yake, ba zai taɓa yiwuwa ka jefa ƙuri'a ba in ba kana da wannan kati ba. Kuma kafofi ne da dama, wani kila nashi katin ya ɓata, sai ya sake wani, da kaje za a yi maka wani. Kila katin na ya koke baya karantuwa kwata-kwata, da kaje za a yi maka wani. Wani kuma kila, kamar misali ni, kaga lokacin da na yi rajista ina Niger ne lokacin da na yi rajista. To yanzu na dawo Kaduna, zan zo a yi min transfer daga Niger ɗin inda na baro, na zo Kaduna, na ma bayar yanzu can da nake maka, amma mun rajistar akwai ta rumfa na nan kusa da gida.
Ma'ana an maka canjin rumfar zaɓe.
Yawwa, an mun canjin rumfa.
Inda zaka jefa ƙuri'a.
Yawwa.
Da jihar Niger ne, yanzu kuma kana
Yanzu na dawo Kaduna. Sannan kuma waɗansu mafi ma yawa matasa, saboda kusan kashi 60 70 na mutanen Najeriya yanzu matasa ne, kuma mafi yawancinsu yanzu kai shekara 18. Kuma in ka duba shekara kusan 3 kenan ko 4 da yin wancan rajistan, kaga yanzu kafa ta samu, wanda kila a lokacin yana shekara 17 ko 16, yanzu ya kai shekara 19 ko 18 ko 19, kila ma 20.
To wai ina ga nashi ya bata, ko kuma ya rasa inda yake, ko kuma kila ya je sai ya sa aka sake mai wani bayan kuma yana da kati, maimakon akwai wani bayani da ya kamata ya ma jami'an hukumar da ke Na'am.
To su zo su ma a Yana da kyau kai bayani. Kaga akwai wanda misali ran da naje za a yi mun nawa a nan local government na nan Kaduna North bayan magajin gari. Da ne nake musu bayani cewa gashi gashi ina son abun transfer ne. To akwai wani wanda yake tsaye, aka ce ma da Allah an ga girma na saboda da ni shugaba ne a gurin da sauran, ce a'a, wallahi layi zan bi. To wannan layin da na bi na koyi abubuwa da yawa. Akwai waɗanda sun yi bayan, akwai wani a cikin waɗanda suke layin yake cewa akwai ta rana sun taho daga Lagos, barayi suka tare su, aka kwakwale musu komi, cikin abun da aka kwakwale mishi har da wannan katin zaɓen. Saboda kaga bayi da shi, saboda haka sai ya ce to, sai suka ce to za a yi maka wani. A gabana nan aka tambaye shi duk abun da ya kamata, gashi gashi gashi, kuma aka yi mai wani sabo a lokacin. Sai dai mai ba za a baka a lokacin ba, saboda kamar yadda aka sani yadda yake daɗin haka yake har yanzu. Idan an yi sai an ɗan saurara zuwa wani lokaci, sannan za a yi printing ɗinsu daga Abuja a kai duk inda aka yi rijistar nan, ko ina za a kai, kuma za a baiwa kowa kowa nashi.
Menene abin da yanzu ya kamata a ce an sani ga an sanya wani wa'adi na rufe sabunta wannan rijistar?
Eh, akwai suka yi bayani.
ko ai ma wanda bai da shi ko wanda Shekarun shi ya kai 18 yanzu?
Eh, akwai bayanin da aka yi tun tashin farko, in ban manta ba. An fara August ne, kuma shekara guda aka ce za a yi. So kaga zuwa August na wannan shekara, nan da wata kusan 4, 5 kenan, kuma muna February, March, April, May, June, July, August, nan da wata 6 shine abin zai kare. Kaga akwai lokaci, amma mutanenmu suna da wani abu, wallahi ganin akwai lokacin nan sai mutum ya je ya kwanciya shi. Shi isa dab da za a rufe din za ga mutane jaba jaba an je ana layi ana karɓa. Yanzu ko da ka je ka yi, hasali ma kana iya fara abun nan a wayarka. Da ka je inecnigeria.org, abun zai buɗe, ce ka rubuta registration, zai buɗe maka duk abubuwan da ya kamata a yi, ka sa sunanka da menene.
Ma'ana dai an yi simple, ma'ana an sauƙaƙa.
An yi Yawa, an sauƙaƙa. Na kama ka yanzu, ka yi turanci da kake da nake ɗazu kana kama ni, kai ma na kama ka. An sauƙaƙa, so za ka yi register tun daga waya. Abin da ya rage kawai biometrics ɗin.
Za a je a ɗauki bayanan kai tsaye.
Inda za a ɗauki hotonka kuma ka dangwala hannu, shine kawai ya rage maka da za.
To Malam Muhammad Awal Mashi, akwai farge-farge da ake da kuma abubuwan da suka shafi dai shi jawo shi a mafitan ɗinnan da ake ta maganganu akan abubuwan cewa har da saka ranakun zaɓe a lokacin da al'umma musulmin Najeriya ke gudanar da ibadar azumin watan Ramadan. Menene fahimtar ka akan wa'annan? Akwai yiwuwar canji ko koyi al'amarin yake?
Gaskiya ina kyautata zato za a canza saboda Yawa, misali kaga shekara ta 2003, zaɓe na biyu kenan a tsare-tsaren zaɓuka kusan guda bakwai wanda na gani.
Dalilai? Na'am, kana cikin hukumar zaɓe.
Yawa, ina cikin hukumar zaɓe. Ya taɓa faruwa irin wannan, ya faɗa daidai lokacin da ake Easter, sai shugabannin Kiristoci, manya-manyan fastocinsu da sauransu, suka yi kuka akan cewa bai daidai ba. Kuma alhamdulillahi an saurare su, kuma aka ɗaga shi wannan zaɓe daga wani lokaci aka kai shi lokacin da ya zama na kowa zai ya dace da addinin kowa, ba wani wanda yake da Babu takura wa kowa.
Ba takura.
To alhamdulillahi, kuma yanzu ma da farko ina sa a fahimta, shi fa ciyaman na hukumar zaɓe ba autocrat ba ne. Shi yasa ake da shura, kamar in ce mata shura, kamar council.
Majalisa.
Yawa, majalisa.
Za ta iya zama.
Ta commission din wanda su 12 ne. Shi yasa yake na 13, domin ko da misali za su jefa ƙuri'a a yi shida shida, shi sai jefa tashi ƙuri'ar ta zama tarin jaya ta yi wani gefe.
Kamar dai kotun ƙoli kenan.
Yawa, kamar kotun ƙoli. To ina mai tabbatar maka ba shi yake da hukunci, yancin yanke hukunci ba gabaki ɗaya. Dole sai ya bayar. Kuma ni abin da na ɗan fahimta, ba wai ina neman kare kowa ba ne, a'a, amma ni abin da na fahimta, don mutane wasu suna magana cewa wai shin babu musulmi ne a cikin su national commissioners din? Akwai ko wallahi musulmi na ƙwarai, mutanen kirki, har ma waɗanda ba musulmin ba. Wallahi in za a yi wani abun da sun sani zai saɓa wa zukatan wanda suke musulmi, wallahi su ma ba za su yadda ba. Ni sani na da su da na kenan. So akwai magana da Malam Muhammad Haruna ya ɗaya daga cikin tsofaffin national commissioners da ake da su a INEC din, kuma dattijo ne, tsohon ɗan jarida wanda ina girmama shi, ina ganin kimarsa. Ya yi wata magana kwanan nan inda yake nuna da cewa an yi wannan abu da ƙudurin ƙwarai ne, ba wai an yi da wani mugun ƙuduri ba ne. Ya ma ba da inda doka ta ce section ko 36 ne ko menene, section 6, section 3 ina tsammani na electoral, ban iya tuna gaskiya.
Ita dokokin Dokar zaɓe.
Yawa, na dokar zaɓe, Inda ta ce a yi fixing ɗin lokacin zaɓe.
A sanya lokaci.
Amma za a duba, za kuma a yi gyara in ya cancanta a yi gyaran. To ina kyautata zato, ina ji a zuciyata, musamman da irin wannan koke da jama'a ke ta ko'ina, ai da abin da ake saboda jama'a ake yin sa. To kuma duk abin da za a yi wanda jama'a za su yi kuka da shi, ai kaga bai kamata a ce an bar shi an yi yadda ake so din ba. Kuma inda nake gode wa Allah, ba wai azumin mu na musulmi ba ne kawai, hatta na Kirista su ma a wannan lokacin za su yi nasu wa'azin. So na yi mamaki ma da har yanzu ban ji wani, kuma kila tana yiwa kila ma su ma din sun koka da abin nan din. To amma ina sa rai za a gyara.
To Malam Muhammad Audu Mashi, yadda waɗannan abubuwa suke kasancewa yanzu, a tun daga shi yanzu a matsayinka na wanda ya ijiye aiki a ita hukumar zaɓe, a wa'adin da doka ta ɗiban maka ta Najeriya ya yi, ka cika, za mu ce ka gama lafiya tun daga shi yanzu haka zama kila an baka wani mahalarci da kamsu salawatu kenan kana a jan mu kenan. Amma dai Nufawa da suke shan katsaranci, a za mu yi musu bayani. Menene kake ganin kiran da ya kamata ka yi wa 'yan Najeriya da kuma ita hukumar zaɓe wurin mutum ya sani cewa fa ya yi rantsuwa zai yi aiki tsakanin shi da Allah, a haɗa baki da su a yi maguɗi, da irin kurakuran da kake ganin ma'aikatan hukumar zaɓe suna yi wanda ya kamata su gyara, tunda yanzu kana waje za ka iya faɗin abu kuma za ka iya tsoron Allah ka faɗi abin da ake ganin cewa ya kamata a gyara? Menene bayaninka?
To ai kusan duk abin da ya kamata a faɗa ka faɗa. Duk abin da ya zagaya ne ya ta'allaka ne ga tsoron Allah. Kuma inda nake wa Allah godiya, cikin ma'aikatan nan namu 16,000 da sauransu wayanda na sani, tunda ba zan ce na san su duka gabaki ɗaya, ban san mutum ɗaya tak wanda bai yarda da Allah ba.
Ma'ana ko musulmi ko kirista ne?
Yawwa, ko dai mutum musulmi ne ko kuma mutum kirista ne, tabbas. Eh, akwai ɗaya, Allah na tuba.
Eh, to ja mu je dai.
Amma kuma yana da tausayi sosai a zuciyar shi wallahi, wanda yake da wannan kila wakala. Yawwa, so kaga magana ce ta tsoron Allah. Musamman wallahi akwai wani kwamishina na san shi wanda aka ba shi Ƙur'ani ya yi rantsuwa cewa zai aiki, wallahi sai daga baya na ta rusa kuka, ya yi kuka kamar ransa zai fita.
Me yasa shi kuka?
Ya yi rantsuwa da Alƙur'ani akan abin da ya san abin da dokar nan ta ce ba zai bi ta 100% ba. Shi kuma a fahimtarsa duk abin da aka ce ka yi rantsuwa da Alƙur'ani, kamar a kotu ne, in an ce za ka yi rantsuwa da Ƙur'ani za ka faɗi gaskiya, to ba wani rabi da rabi. Rantsuwan nan da ka yi ta tabbatar da cewa duk abin da za ka faɗa za ka faɗa ne tsakaninka da Allah, ko da ko abin nan zai ci ka. To wannan bawan Allah, irin kukan da yi, wallahi tallahi ya taɓa min zuciyata, na firgita sosai sosai. Akwai wani wanda ya taɓa wata magana cikin irin ku, yake tambaya ta yau in an bani aikin, a bani kwamishina, Zan yi. To sai na mai walle walle irin tamu ta Katsina, ban ce mar zan yi ba, ban ce mar ba zan yi ba, amma wallahi abin da ke tsorata ni rungumar Qur'ani, wannan abu yana tsorata ni. To mu ji tsoron Allah.
Ka rantse da Allah.
Ka rantse da Ka ce za Kuma ka zo ba ka yi adalci ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
da Alƙur'ani. ka yi adalci.
Wannan abu babu daɗi. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Hatta ma waɗanda ba Ƙur'anin za su yi rantsuwa da shi ba, ai akwai affirmation. Duk wani ma'aikacin INEC da za a ɗauke shi, sai an ba shi wani form ya sa hannunsa cewa zai yi aikinsa tsakanin shi da Allah, wanda kaga bambancin da Ƙur'anin kawai rashin ɗaukar Ƙur'anin a wannan. Saboda haka Gaskiya ake buƙata.
Amma nan ma gaskiya ake buƙata. A tsawon shekarun ka na aikin hukumar zaɓe, menene ya taɓa tayan maka da hankali baya ga wannan da ka faɗa yanzu, wanda kila a wasu wurare ko wannan yana cikin abubuwan da suka tayar maka da hankali?
To, abu babba guda ɗaya da ya tayar min da hankali, wanda kusan bai ba da nasaba da zaɓen.
Wanda ga baka tsire yau kila ya gudu.
Ban gudu ba.
Eh, ga na ma shi kila ya ga fitina.
Lokacin ina Kebbi, in zan tafi daga Katsina, hanyar da nake bi ita ce hanyar Jibiya.
Ta Jibiya.
Wadda take bulla wurin Isa ɗin ne, wanda hanyar da inda wurin nan babu kyau.
Ta kakare.
To a lokacin abun bai ta'azzara ba.
Rashin tsaron bai kamari ba.
Eh, bai kamari ba. Akwai wani gari a ce mai Zurmi.
Zurmi.
Kafin ka kai Zurmi din, akwai wasu ƙauyuka na nan. Wallahi ina cikin tafiyan nan kawai sai na ga mashin mashin suna ta fitowa, mutum kusan uku kowane mashin da bindigogi, suna ta harbi a sama. To ni na fa yadda da ya laɗifu ina ganin Ni ke tuka mota ni kadai a cikin mota ta, zan tafi Kebbi.
Kai ke tuka mota ko tuka kake?
Wallahi da na gansu malam, sai na yi fakin, na ta ya laɗifu, duk addu'ar da za ta zo wata ma rabi nake yi, na manta ma addu'ar rabin.
Ka ci gaba da wata kawai.
Wallahi tallahi ina ta yi, kawai sai ga mutanen nan suka zo, suna zuwa suka zagaye ni.
Da rana ne ko da Ka tsaya.
Da rana, da safe ma wurin ƙarfe 10, dan na baro gida ma shi wurin ƙarfe 8, kuma ba gudu nake ba da mota.
To ba mota gaba, ba mota baya kenan.
Wallahi Allah bai bani ikon duba wannan ba sai da na kusa. Ai lokacin daga daji suka bullo, ba wai kan titin ba ne. Wallahi ina zuwa daidai gurin nan suna ta bullowa, sai na yi fakin. Ina fakin sai suka zo suka fara zagaye motar. Sai na kalle na ce kai don na mai ta Katsinawa, na ce mushi kira mu oga ga can. Ogan nasu yana can ya kekashe akan mashin, ce mai gida zan kira, ce shi za kira. Sai ya je yana nuna ni, sai na ce kai zo. Sai ya taso ya zo ya same ni. Wallahi gaba na dakan ba ma uku uku ba, dakan goma goma ike a lokacin. Ya dai taso.
Amma ka samu wannan ƙwarin gwiwar.
Eh, ya same ni. Na ce to kai saboda Allah ku rasa irin da za ku kama sai mu. Sai mu muna cikin gwamnatin muna riƙe muku kan maciji, kuna wasa da bindi. Wallahi mai gida ai ba a gaya mun zaka zo wucewa ba. Na ce to an gaya maka yanzu. Ga na zo. Ce to a buɗa mar ya tafi. Na ce a buɗa mawa su raka ni, wallahi sai mun wuce Zurmi za su dawo. Sai ce to babu laifi. Ina da yan kuɗi dama da nake tafiya da su na tsaron laruri. Sai na ɗauko zan bayi, na ce kai ba zan baka ba, kai babba ne. Ya ce kai wannan shan na ce zo ungo a je a ƙara a abun nan. Ya ce to mai gida mun gode, amma ka sha wuya Allah ya isa. Ya ce a ba za a sha ba baba. Wallahi suka buɗa mu suka raka ni, sai da muka zo Zurmi da kuma buga na tafi. Wallahi ba na wuce Zurmi sai da na tsaya ta musu kuka ni kadai a daji. Nake to Allah godiya, Allah Allah ya fitar da ni malam, alhamdulillah.
Abun ya baka tsoro. To
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka firgita ni.
Menene abin da ya faranta maka rai a shekarun ka kusan 35 a hukumar zaɓe, ko kuma kila fiye da haka, ko kuma kila bai kai haka ba?
Wallahi abu ɗaya ne tak.
Menene?
Na gama lafiya.
Ba wata shari'a a gaban kotu yanzu?
Ya?
Ta kayi ma kuɗin zaɓe kila, ko an haɗa kai da kai an yi
Shekara 2. Ai shi ai ta shari'a zaɓe akwai lokaci, akwai ka'ida.
O, ita wata shi kenan.
Akwai ka'idar da za To wanda ya ci banza kai kaga wai ba zan fare ne ka koyi da aka ne.
Wai mutum ya ci banza kenan. aka ce ka ci banza
Wallahi a ce malam ka fara daga ƙasa, ƙololuwar ƙasa, ka kai ƙololuwar sama, ka gama lafiya, duk da an fuskanci matsaloli, saboda ita rayuwa dama akwai mizanin da za ka yi na rayuwa, musamman aikin gwamnati. Wallahi tallahi baka da nutsuwa, hatta na kusa da kai za ka ga suna nuna maka hassada, suna nuna maka ƙiyayya. Abokanka wanda kuka tashi da su za su dinga nuna maka hassada, suna maka ƙiyayya. Shugabanninka su ma da kansu ba za a rasa wanda za su dinga nuna maka hassada da ƙiyayya ba, ana baƙin cikin ka kai wannan mizani. Wallahi tallahi akwai lokacin da na tashi daga nan kawo zan tafi ofis, na rantsi da Allah gaba na dinga ɗarɗake, na dinga faɗuwa kenan. To ni ma abucin Qur'ani ne, ba ni wasa da karatun Qur'ani. Kullum yanzu ma da zan fito wallahi sai da ni karatun Qur'ani. Idan na je ofis nan ba abin da zan fara sai na karanta Alqur'ani. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kwantar min da hankali, nake samun nutsuwa. Kuma alhamdulillah duk da irin matsalolin da aka fuskanta, wallahi an gama lafiya, kuma ina wa Allah godiya.
Ka yi da dama aiki a hukumar zaɓe bayan ka gama makaranta? Ka yi da dama?
Ah, ina.
Any regret?
Da farko, ka gane ko, lokacin da na fara din akwai ina taɓa yin wani kawuna wanda ya taɓa yin group marketing manager na NNPC.
Wanda ya ce duk 'yan Mashi su ba da takardunsu, za a samu musu aiki. Sai na kwashi takarduna na bashi. Sannan akwai wani former senator, Allah ji kansa, Senator Kanti Bello, Allah ya masa rahama, mutumina ne ƙwarai da gaske.
Injiniya Mahmud Kanti Bello.
Yawa, to ya taɓa yin Senate Committee chairman na Power and Steel. Kuma a daidai lokacin da muke, akwai lokacin da ya magana ya ce za a ɗauki ma'aikata a Ajaokuta, ya karɓi takarduna. To shi wannan kawun nawa, Allah cikin ikonsa dai abun bai samu ba, har yau ban san dalili ba. Amma shi Kanti Bello, a daidai lokacin da ya tafi din, za a zo mu da takardar in bar INEC in koma Steel Rolling Mill ɗin, yana da sai Allah cikin ikonsa yi wani irin mummunan accident, sai rayuwa ta koma ga baki ɗaya ta ta'allaka kan yadda za mu ceto rayuwarsa. Duk da ɗan siyasa ne, amma ni kamar uba yake a gurina, saboda ya ɗauke ni ɗa. To Allah cikin ikonsa na ɗin ma dai ba a samu ba. Kuma tun ma muna university, abin da na karanta da law na so in karanta. To Allah cikin ikonsa na nemi law ɗin ban samu. To wayannan abubuwan idan ka duba su, sai in ga Allah ne yake saita min rayuwata ta koma akan abin da na yi ɗin. Saboda haka ba ni da regret ko misƙalar zarratin.
Ka ji daɗin aiki a hukumar Kuma ka yarda ka bauta wa ƙasa a wannan wuri?
Na ji daɗin aiki a A'a, na bauta Allah ne na.
A wai misali aikin ƙasa da ake magana ai.
Eh, na mata hidima, ban bauta mata ba.
Ka san da yake can makwatan ku akwai
Kai malam, ban bauta ƙasa ba, na yi ƙasa hidima.
Wai can makwatan ku kasa akwai gozaki, eh, can kila ba mamaki ai wata kwata a gozaki.
Alhamdulillah.
'Ya'ya nawa yanzu misali, mata nawa kuma?
Ah, matata ɗaya, amma muna nan muna shawara da matata, sai ta amince. In ta amince zan ƙara ɗaya.
Na'am, in ta yarda.
In ta amince, muna dai shawara kullum, na tunkare ta ce bata gama shawara ba.
Baka tsire dai mijin hajiya ne kenan.
Ko yawa, ni dai kam ni shine.
Eh, ka yarda kenan.
Yawa, 'ya'yana kuma waɗanda na haifa ina da guda bakwai.
Yanzu
Sannan akwai 'ya'yan dangi da wani abu wanda ba ni sa in faɗa wallahi. Amma ni kam alhamdulillahi, Allah ya bani zuciya ta son yara. Yanzu haka akwai almajirai waɗanda na riƙa, waɗansu sun gama ma digirin su na farko, waɗansu na na biyu, su sun samu aiki, sun yi aure, akalla akwai kusan guda 17.
Duk a gidanka yanzu?
Irin waɗannan. Duk a wasu tun da sun yi aure kuma kaga sun bar gidana, amma a gidana yanzu haka da in ka cire 'ya'yana wanda wasu ma sun yi aure, akwai 'ya'yan dangi akalla ba za a rasa mutum 15 zuwa 20 ba yanzu haka a gidana.
Ma'ana a tare da su yanzu haka. Na'am, sanan tare.
Eh.
Eh, duka Katsinawa ne su ma?
A'a, akwai Gobirawa, har ma da wani Banife, amma na kore shi saboda ka san Banife zama da shi sai an shirya. To ban shirya ba.
To me kake so ka faɗa a ƙarshe wanda ni ban tambaye ka ba a cikin wannan tattaunawa da muka yi?
To alhamdulillah, na farko dai ina wa Allah godiya. A ce mutum ya shekara 60 har da wani abu, kana da tunanin da nake da shi, kana da lafiyar da nake da shi, duk da dai lafiyar dai ba kamar yadda ake da ba. Wallahi abun aiwa Allah godiya ne.
Alhamdulillah.
Sannan kuma mun samu 'ya'ya wanda gabaki ɗayansu duk cikin ikon Allah babu wanda ya bauɗe. Ka san irin wannan zamanin da wuya ka samu gida, ka je gidaje 10, ba a samu akalla a cikin bakwai a samu guda ɗayan da ya fita zakka ba. To wallahi ni kam alhamdulillah, 'ya'yana dai da na haifa na ciki na, wallahi dukkansu alhamdulillahi ina musu addu'a tun yana ƙwaya ɗaya har suka zo bakwai ɗin. Kullum ne sallah sai na ce Allah ya albarkaci rayuwarsu, kuma ina musu addu'ar har yanzu, kuma ina kyautata zaton har in mutu Allah ya karɓi wannan addu'ar. Sannan mahaifina shi kuma Allah ji kansa, mu rabu da shi lafiya. Mahaifiyata tana da rai, in muka jira ma da ita yanzu sai ka ce wai waye babba, ni ne ko ita?
Yanzu kakan je anguwar talabishin din yanzu misali kila kaga abokan da aka taso?
Eh, nakan je gaskiya.
Eh, akwai wanda aka taso kila.
Eh, nakan je, amma kusan dan ina maka maganar abin da ya faru ne fa tun wurin 1977 78.
Su Sunday Makau da waye Tun Kaduna tana lafiya kenan.
Eh?
Tun Kaduna tana lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Najeriya tana lafiya a lokacin.
To Allah cikin ikonsa, bayan rasuwar mahaifin namu, dan abubuwan da muke da su dai duka dai suka salwanta saboda yan matsaloli da aka dinga fuskanta.
Fuskanta.
Amma dai an yi zaman lafiya da su waɗanda ba musulmin ba wanda muke unguwar Sanda da su, wallahi mutanen kirki ne gabaki ɗayan su. Waɗanda suka zo suka kama na matsalolin ba 'yan unguwar Sanda ba.
Baki ne.
Kuma har gobe akwai wanda wallahi muna hulɗa arziki tare da su. Alhamdulillah.
To muna ma fatan kai takarar gwamnan Katsina a shekara ta 2020 ko 31 kila.
Ba mun ba. Ba na siyasa, ban yi siyasa ba kuma ba zan yi ta ba wallahi.
Eh, kai takarar gwamnan A wacce da ka dan jarraba yanzu haka sai ka dawo.
Na jarraba me? Na A to hulɗa da ɗan siyasa daban, kuma shiga siyasa daban.
Hulɗa da 'yan siyasa. Da abin da ya shafi zaɓe. To muna godiya malam To muna godiya.
Ban iya siyasa ba kuma ba zan yi ba wallahi.
To masu kallon mu, kuje da muka tattauna tare da Malam Muhammad Awal Mashi, tsohon ma'aikacin hukumar zaɓe wanda ya fara tun daga da ƙasa-ƙasa har suka kai ƙoli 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 a cikin ta wannan hukumar zaɓe. Kun ji bayanan da ya mana dangane da fahimtarsa da kuma abubuwan da yake kallo a yanayin ƙorafe-ƙorafe da 'yan Najeriya suke da shi. To a madadin shi Malam Muhammad Awal Mashi da kuma ni Najib Mustapha Bawa Tsafe.
Har yau dai muna ƙara cewa a bibi wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV da ke yada shirye-shiryenta a yanar gizo a nan Kaduna, arewacin Najeriya. A yi mana comment, a yi sharhi kenan, a yi liking, a amince da wa'annan bayanai da muke kawo muku, sannan kuma a yi mana sharing, a yada. Duk da haka ma a yi subscribing. Na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara,
Shahara,